أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio wanda ke nan cikin garin Kaduna. Kuma shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Wannan shiri na Majalisin Malamai yana ƙoƙarin gayyato malumanmu waɗanda sukan zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su sanar da mu abin da ba mu sani ba, su kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda muke gayyatowa, waɗanda kuma ba su gajiyawa wajen karantar da mu, su ma muna roƙa musu Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wannan shiri na Majalisin Malamai shiri ne wanda a har kullum mukan kwatanta shi da makaranta, domin ana koyar da kai a kuma baka damar yin tambaya bayan an koya maka darasi. Shi ma wannan shiri yana da tsari. Farko malam zai karantar da kai, ya maka bayani, sannan kuma a baka lokaci na musamman wanda za ka yi tambaya ko za ku yi tambaya a ƙarƙashin abin da malam ya karantar da mu. Yau ma kamar kullum, 4 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Oktoba a kalanda ta miladiya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba, a inda a yau cikin ikon Allah da yardarsa mun sami halartar malaminmu wanda yakan zo lokaci bayan lokaci, wanda kuma ya mana karatu a 'yan makonnin baya kaɗan, kuma muka ɗauki alkawarin dawowarsa don ya ƙarasa mana abin da ya rage na karatu insha Allahu ta'ala, wato a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya? To ya ɗalibai, yaya kuma almajirai da harkoki?
Lafiya lau Malam Abdulrahman. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To Allah ta'ala ya jagoranci, Allah ta'ala ya sanya albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin.
Mai kallo da saurare, a Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna ya dawo kamar yadda muka ɗauki alkawari domin ya ƙarasa mana karatun da ya fara na maudu'in da muka bashi suna tausayi da jin kai. Don haka matashiyar zamanmu na yau shine tausayi da jin kai kashi na biyu, bayan da malam ya mana kashi na farko a makonnin da suka gabata. Kuma ga duk wanda ya kasance da mu a zama na farko, Lallai ya ji yadda malam ya ɗauko bayani, ko in ce bayanai waɗanda suka shafi tausayi kuma suka shafi jin ƙai a lokaci guda, da kuma yanda magabata suka kalli wannan maudu'i na tausayi da jin ƙai, da yanda suka rungume shi kuma suka aiwatar da shi, da kuma falalar da ake samu na tausayi da jin ƙai tun daga nan duniya kafin zuwa lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da tausayi ya kuma azurta mu da jin ƙai wanda zai mana jagoranci a rayuwarmu na nan duniya har ya zuwa lahiranmu. Allah ta'ala ya sanya mana tausayi a cikin zukatanmu, mu tausaya mu junanmu, mu kuma tausaya ma waɗanda muke tare da su. Mai kallo da saurare, za mu barka da malam domin jin wannan maudu'i kashi na biyu, kuma za ka iya kasancewa tare da mu a shafuffukan da muke badawa, wato Tafarkin Magabata Facebook da kuma Tafarkin Magabata YouTube, sai kuma Abba Rufaida shine adireshin TikTok da ake amfani da shi. Sannan duk bayan waɗannan za mu tura ma wannan karatu idan kana buƙatar haka a manhajarmu ta Telegram, wato DITV Dausayin Musulunci. Insha Allah ta'ala za mu tura wannan karatu a cikin wannan manhaja ta Telegram don mai kallo da saurare ya ƙara saurarawa ya ji bayan ya ji wannan, kuma yana da daman ya tura ma wani shi ma don ya amfana. Muna roƙa ma malam Allah ta'ala da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atal muslimin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari sake haɗa fuskokinmu da sauraron muryoyinmu a wannan gida mai tarin albarka, gidan TIDI TV da Alkhairi Radio, ma'ana zama na biyu dangane da abin da ya shafi matashiya mai suna ma'ana tausayi da jin kai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala nake roƙo wanda ke ɗaukan nauyin wannan shiri, Dr. Alhaji Yahuza Yashe, Allah ya ƙare ma rayuwarsa albarka da zuri'arsa, Allah ya yaukaka dukiyarsa.
Amin. Amin. Amin.
Allah ta'ala muke roƙo ya azurta mu da koyi da wannan kyakkyawan hali nashi wajen sanya dukiya don yaɗa addinin Allah.
Amin. Amin.
Ma'aikata wannan gida wanda ba dare ba rana suke tsaye don ganin Addinin musulunci ya samu walwala da yaɗuwa. Muna fata su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
To in ba a manta ba, a zamanmu na farko mun yi bayani akan cewa tausayi da jin kai sifa ce ta Allah. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa kansa wannan sifa ta tausayi da jin kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci tausayi da jin kai kashi 100, sai ya saukar da kashi 1 bayan ƙasa. Tausayi da jin kai kashi 99 yana aljanna.
Allahu akbar.
Wannan kashi ɗaya da Allah ya saukar a duniya, da shine dukkanin halittu suke tausaya wa junansu, suke jin kan junansu. Har da shine manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idan dabba ta taka ‘yarta, gudun kada ta ji mata, dan tausayinta da jin kanta sai ta ɗage kafarta.
Alaihi salatu wassalam.
Da wannan tausayi ne ƙwaya ɗaya da Allah ya saukar, kaza in ta ƙyanƙyashe ƙananan ‘ya'yanta, idan ta ga hadari ya taso ana iska da guguwa, sai ta buɗe fuka-fukanta, ta ƙunshe ‘ya'yanta, ta luɓe su, ta rufe su saboda tausayi da jin ƙai.
Allahu.
Wannan ɓangaren dabbobi kenan. Haka ɓangaren mutane, dukkan wani tausayi da jin ƙai da kaga yana gudana tsakanin iyaye da 'ya'yansu, tsakanin mata da mazajensu, tsakanin duk wani wanda kaga yana jin ƙai, to a wannan kashi ɗayan ne aka rarraba. Kuma darasinmu na zama na farko mun yi bayani akan fuskokin tausayi da jin ƙai.
Na'am.
Akwai tausayi da jin ƙai ga iyaye, waɗanda su ne sanadiyar zuwan mutum duniya.
Na'am.
Na biyu, akwai tausayi da jin ƙai ga matan aure, matan da mutum yake aure. Na uku, akwai tausayi da jin ƙai ga talakawa. Shi talaka wajibi ne ya fahimci cewa ba Allah baya ƙaunar shi ba ne ya bar shi cikin talakawa. Wannan wata falala ce daga Allah.
Na'am.
Kuma talauci ba shi ke nuna mutum a'a Allah ya yi banza da shi ko ya yi watsi da shi ba ne.
Na'am.
A hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rubba ash'af akbar diqul aish madfu'un bil abwabi la yu'ba'u bihi law aqsama ala Allah la abarra.
Alaihi salatu wassalam.
Manzon Allah ya ce so da yawa talaka fitik mai kuncin rayuwa, ga gizo ga kura, ba a damu da shi ba, in ya zo wuri korar shi ake yi, ana tunkuɗe shi, ana hana shi shiga. Manzon Allah ya ce lau aqsama ala Allah la abarra, da zai rantse wa Allah da Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa saboda matsayin shi a wajen Allah.
Allah.
Talaka fitik. Kuma ƴan uwa mu lura, idan Allah ya jarrabi mutum ya sanya shi cikin talakawa, dukkan wata wahala da zai shiga in yi haƙuri yana da gwaggwaban sakamako a wajen Allah.
Na'am.
Wannan kuma wata sunna ce ta Allah a cikin halittunsa.
Allahu akbar.
Irin wannan rayuwa ta gudana a gidan da ya fi kowanne gida daraja da matsayi a duniya. Bana ji an yi wani gida ko za a yi wani gida a gobe gidan da ya kai gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai hadisi da aka samu daga Urwatu ibn Zubair, daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita.
Amin.
Nana Aisha ta kasance tana cewa da Urwa ibn Zubair ɗan yayanta ne. Nana Aisha ba taɓa haihuwa ba, Allah bai ba ta haihuwa ba, amma akwai yayarta Nana Asma'u, akwai ɗanta Abdullahi ibn Zubair, shine ake wa Nana Aisha alkunya da shi Ummu Abdullahi.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Sannan akwai Urwatu ibn Zubair, shi ma ɗa ne na Nana Asma'u, yayar Nana Aisha.
Na'am.
To kaga ta zama gwaggon shi, ‘yar uwar mahaifiyar shi.
Na'am.
To Nana Aisha ta kasance tana cewa Urwa ibn Zubair, wallahi yabna ukhti, in kunna lananzuru ila al-hilal thumma al-hilal thumma al-hilal thalathatu ahilla وما أوقدت في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار.
Mm. Mm.
فقال أروى يا خالة ما كان يعيشكم؟
Mm.
قالت الأسودان التمر والماء، إلا أنه كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار، وكانت لهم منائح Wa kanu yamnahuna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama min albaniha fayasqina.
Allahu akbar. Alaihi salatu wassalam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Muttafaqun alaihi.
Mm.
Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi.
Na'am.
Nana Aisha take cewa Urwa dan Zubair, na rantse da Allah, ya kai dan yar uwata, lallai mukan duba jinjirin wata, sannan wani jinjirin watan ya kama, sannan wani jinjirin watan ya kama, thalathatu ahilla, watanni uku cir, su ga wannan watan da idansu ya mutu, wani ya kama ya mutu, wani ya kama ya mutu, wata uku.
Mm. Mm. Watanni uku. Mm. Mm. Mm.
Ta ce wa ma da fi abiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nar, ba a ɗora sanwa ko tukunya a gidan manzon Allah ba, ba a hura wuta don yin girki abin da za a ci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Alaihi salatu wassalam. Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Urwa ya ga har wata uku, sai Urwa ya ce, ya khalatu, ya ke gwaggo, ma kana yu'ayyishukum, to da me kuke rayuwa?
Mm. Mm. Mm.
Wata uku ba a ɗora tukunya ba, da me kuke rayuwa?
Mm.
Qalat al-aswadan, ta ce baƙaƙe biyu, at-tamr wal ma, dabino za a ci da safe a sha ruwa, dabino za a ci da rana a sha ruwa, dabino za a ci da daddare a sha ruwa.
Mm. Allah. Allah.
Ummahatul mu'minin sun cancanci jinjina.
Mm.
Yau babu wata mata a duniya da zaka bata da abinci kala ɗaya bata yi ƙorafi ba.
Mm. Komai daɗin shi.
Komi daɗin shi kala ɗaya sai ta ce wannan wani irin abu ne, abinci kullum, ko nama kake bata kuwa sai ta yi ƙara.
Na'am.
Wata uku a gidan ma'aiki, ɗakuna tara su suka yi mai takaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Nana Khadija Allah ya karɓi rayuwarta a gidan nan guda tara, sai an yi wata uku ba a hura wuta a gidan ba, ba a ɗora tukunya a gidan manzon Allah ba.
Mm.
To akwai wani gida da ya kai wannan gidan?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu shi.
Ka yi tunani da irin gidanka, duk inda ka samu kanka hararo gidan manzon Allah, ka bai ma kanka haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya yi haka ne don ya haƙurtar da mu.
Mm.
Mu yi haƙuri da halin da muke a ciki, wallahi Allah zai gwaggwaɓa sakamakonmu.
Allahu akbar.
Sai Nana Aisha take cewa Urwa, illa annahu kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jiranun min al-ansar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai lalle ya kasance ga ma'aikin Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi, yana da wasu makwabta 'yan Madina, su ansar ne, makwabtan shi ne 'yan Madina.
Mm. Na'am.
Wa kanat lahum mana'ih, suna da wasu dabbobi da suka ware don yin sadaka da nonansu, ana kiran shi manihatul anz.
Mm. Mm. Na'am.
Mutum zai kiwata dabbarsa ya bata abinci sai hantsanta ya cika da nono, in ya ga wani mabukaci sai ya bashi dabbar domin ya tatse nonon ya shayar da iyalansa.
Mm.
Idan nonon ya ƙare sai ya dawo mai da dabbar. Shi ake kira manihatul anz.
Allahu akbar. Na'am.
Ma'ana ba akuyar aka ba da kyauta ba, a'a, nonon za a ba mutum ya tatsa.
Nonanta za a tatsa. Mm.
To waɗannan makwabtan annabi 'yan Madina, Nana Aisha ce suna da irin waɗannan raƙuma.
Allahu akbar.
Wa kanu yamnahuna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama min albaniha.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sun kasance su ne wa manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi kyauta daga nonon waɗannan raƙuma, fa yasqina, mu kuma sai ya shayar da mu.
Allahu akbar.
Gidan manzo kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me haƙuri. Wannan duka ana yi ne don tasliya ga zukatanmu, domin a kwantar da hankalinmu, a lallashi zukatanmu.
Mm. Na'am.
Har yanzu Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, ta ce ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min khubzi sha'irin yawmayn mutatabi'aini hatta qubida.
Amin. Alaihi. Mm.
Ta ce iyalan gidan Annabi Muhammadu ba su taɓa goshi da gurasa ta sha'ir ba, ta alkama, gurasar sha'ir, ba su taɓa ƙoshi da gurasar sha'ir ba kwana biyu a jere.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Su ci yau su ƙoshi, su ci gobe su ƙoshi, ba a taɓa ba a jere kwana biyu.
Mm. A jere. Subhanallah.
Ta ce hatta ƙobe da har aka karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har annabi ya rasu ba a taɓa samun kwana biyu sun ci gurasa ta sha'ir sun ƙoshi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Har ya rasu.
Yau in an samu an taɓa, gobe za a ga babu, ko kuma a ci ba a ƙoshi ba a ƙara da ruwa.
Allahu Allah.
Haka rayuwar gidan manzo ta kasance.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wata ruwaya, ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama منذ قدم المدينة من طعام البر ثلاث ليال تبا'a hatta qubida.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ta ce iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da ya dawo garin Madina ba su taɓa ƙoshi ba daga abinci na bur, ƙwayar alkama, ƙwayar bur, ba su taɓa ƙoshi ba daga abinci na albur.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce dare uku jere, thalatha layali, dare uku a jere, tiba'an, Wallahi ba a taba ba.
Mm. Allah.
Ta ce hatta ƙubida, har aka karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yan uwa, wannan abin da yake gwada mana kwantar da hankalinmu da zukatanmu da tunaninmu, mu hararo rayuwar ma'aiki, mu hararo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu ga yanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo musu jarabawa mai girman gaske.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan jarabawa ce kuma sun yi haƙuri.
Mm.
Gashi mu ma mun samu ruwaya a yau don ya zama lallashi da kwantar da hankalin dukkan wani talaka wanda Allah ya sanya shi a cikin rashi, baya da abin da zai ci, yayi haƙuri.
Allahu akbar. Mm.
In ya mai da al'amari ga Allah, ladan shi na wajen Allah.
Allahu akbar.
Abu Sa'id al-Maqburi ya ruwaito hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Annahu marra bi qaumin baina aydihim shatun masliyatun fada'awhu fa aba an ya'kula wa qala kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min ad-dunya wa lam yashba min khubz ash-sha'ir.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan hadisi shi ma al-Imam al-Bukhari ya ruwaito.
Na'am.
Abu Huraira ya wuce wasu mutane sun gashe wata akuya, an feɗe ta, an bankare ta ba tare da an daddatsa ta ba, ita ce masliya.
Na'am. Na'am. Na'am.
An yi mata irin gashi ɗin nan tana ɗigar da mai, an kafe ta, an gashe ta a yadda take, an feɗe, an gyara.
A yanda take haka. Mm. Na'am. Mm.
Zai wuce, fada auhu, sai suka kira shi dan ya zo ya ci wannan naman.
Mm.
Fa aba an ya akula, sai Abu Huraira ya ƙi ya ci wannan nama, ya ƙi ci.
Mm.
Wa ƙala, kuma ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ad-dunya, manzo tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya fita daga duniya, ya bar wannan duniya, walam yashba min khubz sha'ir, bai taɓa ƙoshi da gurasa ta sha'ir ba har Allah ya karɓe shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Allahu akbar. Mm.
Rawahul Bukhari. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi.
Na'am.
‘Yan uwa masu albarka, mu sani duk inda muka samu kaushin rayuwa, muka samu matsi da canjin rayuwa, mu yi haƙuri don mu ci wannan jarabawa.
Mm. Mm.
Jarabawa ce. Allah ya jarabi wanda suka fi mu alkhairi, suka fi mu daraja, suka fi mu matsayi a wajensa.
Mm. Mm.
Inda Allah ya ga dama sai ya mai da duwatsun duniya su zama zinari ƙarƙashin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Sai yadda ya yi. Mutum nawa ya yi ma addu'a Allah ya azurta su.
Mm.
Duk duniya ba ɗan gata a wajen Allah kamar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda ya kai matsayin Annabi Muhammadu, amma wata 3 a gidansa ba a ɗora tukunya ba. Kwana 2 a jere bai taɓa cin gurasa da iyalan shi ya ƙoshi ba, har Allah ya karɓi rayuwarsa.
Mm. Allahu akbar.
Kaga sahabbai suna tuna wannan.
Mm.
Ba haramun ba ne Abu Huraira an gayyace shi ya zo ya ci naman akuyar da aka gasa, amma yana tuno wannan abin da Annabi ya rayu a kai, sai yana ƙoƙarin ɗan nisantar duniya da ja baya daga gare ta, da zuhudu da guje mata.
Mm. Allahu akbar. Mm. Allahu akbar.
‘Yan uwa masu albarka, mu sani cewa sahabban Annabi sukan kwanta su kife hanta su a ƙasa domin murɗawa da cikinsu yake yi saboda yunwa.
Mm.
Hadisi ne ingantacce a cikin Sahih Bukhari. Abu Huraira ta daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Anna Aba Huraira kana yaqulu, Abu Huraira ya kasance yana cewa wallahi in kuntu la a'tamidu bi kabadi ala al-ard min al-ju'.
Mm.
Yace na rantse da Allah, na kasance nakan kwantar da hantata in tokare ta akan ƙasa, ina kwance inda take in tokare ta saboda yunwa.
Mm. Mm. Subhanallah.
Yunwa bai iya kwantawa yadda yake so, sai dai ya dogara akan hantar shi ya danne ta saboda tsananin yunwa.
Subhanallah. Mm.
Wa in kuntu la ashaddu al-hajara ala batni min al-ju'. Yace kuma lallai na kasance nakan ɗaura dutse a cikina saboda yunwa.
Allahu akbar.
Yace wata rana yunwa ta matsa mai,
Mm.
ya ce sai na zo na zauna akan hanyar da sahabbai ke fitowa in an gama sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hanyar su ce.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Famarra Abu Bakr, yana zaune sai Sayyidi Abubakar ya wuce.
Mm.
Fasa'altuhu min kitabillahi azza wa jal, sai masayyidi Abubakar tambaya game da littafin Allah mabuwayi da ɗaukaka.
Na'am. Mm.
Ma sa'altuhu illa liyashba'ani, ya ce wallahi ban tambaye shi ba sai domin ya gayyace ni gidansa ya kosar da ni.
Allahu akbar.
Ko zai gayyace ni ya kosar da ni, falam yaf'al, amma bai aikata ba sai ya wuce ya bani.
Allahu akbar.
Famarra Umar fa sa'altuhu an ayatin min kitabillah, ma sa'altuhu illa liyashba'ani, Yace sai ga Sayyidi Umar shi ma ya zo ya wuce, na tambaye shi game da wata aya daga littafin Allah, ya ce ban tambaye shi ba sai dan ya kosar da ni, falam yaf'al, shi ma bai aikata ba.
Mm. Allah. Mm.
Famarra Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, sai ga baban Alqasim manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya zo zai wuce.
Alaihi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam.
Fa arafa ma fi wajhi wa ma fi nafsi, yana ganin Abu Huraira sai ya gane yunwa ce, ya gane abin da ke fuskata da abin da ke cikin raina.
Mm. Allah. Allahu akbar.
Faƙala ya Aba Huraira, sai ce ya Abu Huraira, qultu lahu labbaika ya Rasulallah, nace amsawa gare ka ya ma'aikin Allah.
Mm.
Faƙala ilhaq, ya ce same ni gida, biyo ni baya ka same ni a gida.
Allahu akbar. Tunda ya fahimci halin da yake ciki.
Ya fahimci halin da yake ciki.
Na'am.
Yana Abu Huraira yana daga cikin ahlus suffa.
Mm.
Wallahi duk matsalar da suke ciki ba sa roƙo ba sa bara.
Allah.
Kaga zai iya gaya masa Sayyidi Abubakar yunwa ce ta dame ni, ya kasa.
Mm. Amma ya kasa. Mm.
Sai dabara yana tambaye shi wata aya a cikin Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Shi yasa Allah ya yi musu yabo, ahlus suffa ne, Allah ya yi musu yabo a cikin suratul Baqara.
Mm.
Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim.
Mm. Mm. Allahu akbar. Mm.
Allah ya ce in za ku ba da sadaka
Mm.
to ku ba da ita ga talakawa waɗanda aka tsare su a masallaci don aikin jihadi.
Allahu akbar.
Wato yanzu kamar sojoji ne masu jiran kota kwana, haka ahlus sufa suke.
Mm. Na'am.
Komi dare, komi rana, komi sanyi, komi ruwa, annabi ya buga gugen jihadi ya kira, za su ɗebo makamansu su fito.
Mm. Allahu akbar.
Ba sa cin haramun, annabi ke ci da su.
Mm.
Ba su da rumfa a kasuwa, ba su da iyali, nan suke kwana a masallaci. Wata ruwaya an ce sun kai mutum 1,400 a masallaci, wurin da yake da inuwa nan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ajiye su.
Allahu akbar. Alaihi salatu wassalam.
Ana kiransu ahlus suffa, nan suke kwana.
Nan suke kwana kuma ba su da iyali.
Abu Huraira yana cikin su. Ba su da iyali, ba su da rumfa a kasuwa, ba su da gona, annabi ke ci da su.
Allah. Mm.
Yadda ka san sojoji masu jiran jihadi ba sa tafiya don fatauci a bayan ƙasa, la yastati'una darban fil ard, ba ma sa iya tafiyar kasuwanci a bayan ƙasa.
Mm.
Ya hasabuhumul jahilu aganiya amina ta'affuf.
Mm.
Wanda ya jahilci halinsu in ka gano saboda wadatar zuci zaka ɗauka mawadata ne, sai ka roƙe su ma zaka ɗauka mawadata ne.
Allahu akbar.
La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane su nace, a'a ba sa bara in ji Allah.
Mm.
Kaga yanzu zai iya tambayar Abu Huraira da Sayyidi Umar amma ya kasa.
Mm. Allahu akbar.
Sai ya biyo yana tambayar wata aya, ya ce wallahi ban tambaye shi ba sai dan ya kosar da ni.
Allahu akbar.
Annabi ya gane abin da ya damu Abu Huraira ta Allah ya kara masa yadda, yana kallon shi ya gane.
Amin. Mm.
Sai ya ce biyo ni ya Abu Huraira. Annabi yana shiga gida, Abu Huraira ce wasta azantu, sai na nemi izini bayan annabi ya shiga.
Mm. Na'am.
Fa adina li, sai ya min izini. Fa wajadtu labanan fi qadahin, ina shigowa sai na ga nono a ƙwarya.
Mm.
Abu Huraira ce ina shiga sai ga nono a ƙwarya.
Mm.
Annabi sai ya tambayi iyalinsa ya ce min aina lakum hadha laban, wannan nonon daga ina yake?
Mm.
Wannan nonon naku daga ina yake?
Mm.
Sai suka ce ai wane ne da iyalan wane suka kawo kyauta.
Allahu akbar.
Domin annabi baya cin sadaka.
Mm. Na'am.
Wane ne da iyalan wane suka kawo kyauta.
Mm.
Sai annabi ya ce Abu Huraira, tafi ka kira min ahlus suffa. Ya ce sai bakin ciki ya lulluɓe ni.
Su waɗannan dai na masallacin a je a kira su.
Na masallaci nono ne a ƙasan ƙwarya. Abu Huraira ya ce nonon da annabi zai bani in mai kurɓa ɗaya in shanyi a ranar in huta da yunwa, ya ce in je in gayyato gayya guda su shigo wannan nono ɗan.
Eh. Allahu akbar.
Ya ce sai bakin ciki ya lulluɓe shi. Ya ce kuma ya san in ya kira ahlus suffa shi zai yi sabis, shi annabi zai ba nonon ya raba musu.
Allah. Allahu akbar.
Ya ce bakin ciki ya lulluɓe ni. Yana zuwa masallaci ya ce ahlus suffa manzon Allah na kiran ku, ba makawa sai ya je, tunda umarnin annabi ne.
Allahu akbar. Umarni ne haka yake.
Zuwa can ya ga suka riƙa shigowa mutum 1,400 suka shigo.
Suka shigo gida.
In wannan tawaga tawaga, domin ɗakunan annabi gida ne tara. In ka je aikin hajji ko umra, nan ɗakin da aka rufe manzon Allah da Sayyidi Abubakar da Sayyidi Umar, ɗakin Nana Aisha cikin gidan annabi ne.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Suka riƙa shigowa, suna shiga group group group, in gidan ya cika su tsaya, wasu na fita.
Mm. Mm.
Da suka cika gidan suka cika, sai annabi ya ce, ya ɗauko nono ya ce ya Aba Huraira ba su su sha. Abu Huraira ya leƙa nonon ne ga yana can ƙasa, ya ba mutum ya sha ya sha ya ƙoshi.
Sai ya karɓa, ya ce ya dinga zaga su sai da mutum 1400 suka sha nona.
Nono bai kare ba.
Bai kare ba. Sai annabi ya ɗago kan shi haka ya kalla Abu Huraira yana murmushi. Annabi ya ce ya Abahir baqiya ana wa ant.
Allahu akbar.
Ya ce ni da kai muka rage. Ya ce zauna. Abu Huraira ya zauna, ya ce sha. Abu Huraira ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi, ya miƙo. Annabi ya ce Abu Huraira sha.
Ya ƙara.
Ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi, ya miƙo ƙwaryar. Manzon Allah ya ce Abu Huraira sha.
Allahu akbar.
Ya sha, ya sha, ya sha. Annabi ya ce Abu Huraira sha. A na huɗu ne ya ce wallazi ba asaka bil haqq ma ajidu fiye maslakan. Ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, a cikin ciki na ban sami inda nonon nan zai shiga yanzu ba.
Allah.
Sai annabi ya murmushi, an ce sai da wushirye shi ta bayyana.
Allah.
Annabi ya miƙa hannun shi ya karɓi ƙwaryar. Yana ɗaga fadla da ya rage na nonon, sai annabi ya shanye, sai ya ajiye kokon, ya ce Abu Hurairah a koma masallaci.
Allahu akbar.
Ahlus suffa. Ba wanda ya daraja su a bayan ƙasa, ba a yi wanda ya daraja sahabban annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aljanna su ma a ranar lahira daban ce. Allahu akbar. Amma ka diba irin rayuwar da suka yi. To jarabawa ce ta rayuwa, ba ma su sahabbai ba, kai hatta shi kanshi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. In an yi maganar imani ka ce to annabi ai ƙarshe ne a cikin sahabbansa, da ko sayyidi Abubakar, da ko sayyidi Umar, Allah ya ƙara musu yadda.
Amin.
Akwai Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid an-Najjari, shine mai masaukin annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah ya hijira zuwa birnin Madina. Domin lokacin da annabin rahama ya shigo Madina, kowa yana fata ya sauƙi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manyan mutane masu arziki, masu jama'a sun buɗe ƙofar gidajensu a buɗe, sun shirya abinci na alfarma, kowa ya wa annabi ta yi ya sauka a gidansa.
Allahu akbar.
Kamar sa kama annabi su shigar da shi, da mutum ya miƙo hannu zai riƙe taguwar annabi tana tafiya, sai manzon Allah ya ce da uha fa innaha ma'amura, inda taguwa ta kwanta nan Allah ya zaɓi in sauka.
Allahu akbar.
Taguwar nan tana ta tafiya tana wuce gidaje, sai da ta ce can bayan garin Madina, an ce wani fili ne, fuloti ne, gurin ba komi a kai, empty, ba gini. Sai ta shiga fulotin sai ta kwanta, ba gidan kowa ba ne, sai annabi bai sauka akan ta ba. Ta sake yunkurawa, sai ta miƙe, sai ta dawo da baya baya, sai ta zo ƙofar gidan Abu Ayyubul Ansari, Khalid ibn Zaid an-Najjari, sai ta kwanta.
Allah.
Yayi tsalle ya duro saboda farin ciki.
Allahu akbar.
Bai taɓa tsammanin Allah zai sanya shi ya zama masaukin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Talaka ne akan wasu manyan mutane da ke Madina, shi Allah ya zaba. Ya ɗauki kayan annabi, kai kaci ya riƙe taskokin duniya saboda farin ciki, yana rungume da su. Ya je wa matar shi bishara, ya ce mu Allah ya zaɓa mu sauƙi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gidan shi hawa ɗaya ne, ya kwashe kayan shi daga gidan sama ya dawo ƙasa. Annabi ya ce Abu Ayyub, ka bar ni a gidan ƙasa ka koma sama, domin masu zuwa ziyara ta zai fi sauƙi ina ƙasa kana sama da iyalinka. Kada a riƙa ketawa ta iyalinka na ƙasa kana nan, ai ta shigewa ana hawa sama ana bi inda iyalinka suke. Ya fi mun sauƙi ni in sauka a ƙasa kai kana sama.
Allahu akbar.
Wallahi a daren nan Abu Ayyub al-Ansari bai yi bacci ba.
Saboda murna.
Saboda murna da jin daɗi, kuma yana tunani fa annabi na ƙasa, yana sama, annabi na ƙasa a gidan sama yana tafiya. In suka tashi tafiya sai dai su riƙa bin gefe gefen ɗaki, suna bin gefe gefe saboda gudun kada su yi tafiya da ƙarfi ƙura ta kakkaɓo kan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Kai, ya ce matarsa Ummu Ayyub, ina ga mun halaka, yanzu mu ne za mu shiga tsakanin annabi da wahayi, mu hau sama annabi na ƙasa.
Subhanallah.
Garin tsoro da fargaba har ruwa ya zube na tulunsu, mayafinsu ana tsananin sanyi, shi suka ɗauko suna tsana ruwan nan domin gudun kada ruwan nan ya gangaro ya zubo kan manzon Allah sallallahu, saboda ƙaunar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Da gari ya waye sai Abu Ayyub Allah ya ƙara masa yadda ya ce na rantse da Allah ya Rasulullahi, murfin idan mu jiya bai rufe ba,
Amin. Allahu akbar. Ba su yi bacci ba.
ni da Ummu Ayyuba. Sai manzon Allah ya ce saboda me ya Aba Ayyub? Ya ce na tuna cewa ina saman wani ɗaki, kai kana ƙasan shi, kuma duk lokacin da na yi motsi ina jin tsoron in zubo ƙura a kanka in cutar da kai.
Subhanallah. Allahu akbar.
Ya ce kuma na shiga tsakaninka da tsakanin wahayi. Kai annabi ya ce hawwin alaika ya Aba Ayyub, Abu Ayyuba ka sauƙaƙa wa kanka, innahu arfaqu bina an nakuna fi sufl.
Annabi ya ce ya fi mana sauƙi ne mu sauka a ƙasa.
Mm.
Li kasrati man ya gashana minan nas, saboda masu ziyarar mu da yawa daga cikin mutane, ya fi mana sauƙi mu sauka a ƙasa.
Mm.
Abu Ayyub ya ce dole ne bi umarnin Annabi na koma sama, amma duk da haka bai yiwu ba. Dole Annabi ya ga yana cikin takura da tsanani da tashin hankali, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai izini ya dawo gidan ƙasa, shi ya koma sama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Abu Ayyuba ya zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon wata 7.
Allahu akbar.
Shi yake ya sauƙi Annabi a gidan ma'aiki tsawon wata 7.
Mm.
Har Annabi ya kammala ginin masallacinsa a wannan fili, wannan floti empty inda taguwar shi ta fara gurfanawa, nan ne Abu Ayyub al-Ansari Annabi ya gina masallacin shi a wurin.
Allah.
Ina fata an gane wannan floti empty da taguwar Annabi ta fara kwanciya, ta tashi ta dawo gidan Abu, nan Annabi ya gina masallacinsa.
Na'am. Ta tsuguna sannan ta tashi. Na'am. Na'am.
Sannan Annabin rahama bayan ya gama gina masallaci aka gina ɗakunan matansa, domin ya tare Madina da mata guda biyu, Saudatu bintu Zama'a, Nana Aisha bintu Abubakar Siddiq, ita ma a Madina ta tare matan shi biyu. Aka gina musu ɗakunan su, sai Annabi ya bar gidan Abu Ayyub al-Ansari sai ya dawo gidansa.
Na'am. Gidansa.
Kaga yanzu ya zama makwabcin Annabi Muhammadu.
Mm. Sallallahu
Annabi ya sauka a gidansa, yanzu ya zama makwabcin manzon Allah.
sallallahu alaihi.
Wace daraja ce ta kai wannan?
Na'am.
Kai maƙwabtaka da Annabi Muhammadu, manzon Allah ya zama ya sauka gidanka, bayan haka nan kuma a ce mutum makwabcinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa da mutum ya je yanzu, in ya je gidan Annabi, inda kabarin Annabi yake nan ne gidan manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To gaba kaɗan gidan Abu Ayyub ne yanzu, duka wannan gurin da aka fara da masallaci ya shiga masallaci.
Ya shiga cikin masallaci. Allahu sallallahu alaihi wasallam.
Makwabcin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyuba ya ƙaunaci manzon Allah kamar yadda manzon Allah ya ƙaunaci Abu Ayyub.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kharaja Abubakar radiyallahu anhu bil hajira ila al masjid.
Amin.
Sayyidi Abubakar, Allah ya ƙara mai yadda, ya fito zuwa masallaci a tsakiyar rana, lokacin da rana ta gama kaifinta.
Mm. Mm.
Hajira shine lokacin tsananin zafin rana, baka ganin wani a waje. Sai ga Sayyidi Abubakar ya fito a wannan lokaci zuwa masallaci.
Na'am.
Fara'ahu Umar radiyallahu an. Ashe Umar shi ma ya fito, sai Umar ya gan shi, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Faƙala ya Aba Bakrin ma akhrajaka hadhihi sa'a.
Mm.
Sai ce ya Abubakar, me ya fito da kai wannan lokacin? Qala ma akhrajani illa ma ajidu min shiddatil ju.
Mm.
Yace ba abin da ya fito da ni sai abin da nake ji na tsananin yunwa.
Allah.
Yunwa ce ta koro su daga gidajensu.
Mm.
Faƙala Umar wa ana wallahi ma akhrajani gairu zalik. Umar ya ce na rantse da Allah ni ma ba abin da ya fito da ni sai haka. Fa bainama huma kadhalik, a yayin da suna nan haka a masallaci, idh kharaja alaihi ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah tsira da aminci ya fito gare su.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Yana ganin su ya ce me ya fito da ku wannan lokacin? Qala wallahi ma akhrajana illa ma najiduhu fi butunina min shiddatil ju.
Mm.
Suka ce mun rantse da Allah ba abin da ya fito da mu face abin da muke ji a cikunan mu na tsananin yunwa. Qala alaihi salam, mai tsira da aminci ya ce wa ana wallazi nafsi biyadihi ma akhrajani ghairu zalik.
Allahu akbar.
Manzon Allah ya ce ni ma na rantse da wanda ya busa min numfashi ba abin da ya fito da ni in ba haka ba. Yunwa ta koro su daga gidajensu.
Allahu akbar.
Sai ma'aiki ya ce da su kuma ma'i. Annabi ya ce masayyadi Abubakar da Umar, ku miƙe tare da ni, ku taso ku biyo ni.
Mm.
Bayan sun biyo Annabi fanɗalaƙu, sai suka taho fa'atau baba Abu Ayyub.
Mm.
Sai suka zo ƙofar gidan makwabcin Annabi Muhammad Abu Ayyub al-Ansari. Allah ya ƙara mai yadda.
Mm. Amin.
Dama Abu Ayyub yana ajiye wa Annabi abinci kullum.
Allah.
Ko da ya bar gidan sai ya ajiye abinci kullum na ma'aiki.
Allahu akbar.
In Annabi ya jinkiri bai zo ba sai ya ciyar da shi ga iyalansa.
Allah.
In Annabi ya zo kuma yana da buƙata sai ya ci. Yasa Annabi ya ce tashi mu je, ku tashi mu je gidan Abu Ayyub al-Ansari.
Na'am.
Lokacin da suka iso ƙofar gida sai Ummu Ayyub ta jiyo muryar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce marhaban bi nabiyillahi wa biman ma'a.
Mm.
Ta ce mara balale da annabin Allah da wanda suke tare da shi.
Mm.
Sai Annabi ya ce mata ina Abu Ayyuba? Sai Abu Ayyuba ya jiyo muryar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yana aiki a cikin bishiyar dabinansa. Akwai wasu dabinan shi kusa da gida, yana aiki a ciki.
Mm. Mm.
Da ya jiyo muryar Annabi sai ya taho da sauri, yana gaugawa, yana sauri, yana cewa marhaban bi rasulillahi wa biman ma'ahu.
Allah.
Yana maraba da ma'aikin Allah da waɗanda suke tare da shi. Sai ya ce ya annabin Allah, Wannan lokacin ba shine ka saba zuwa a cikinsa ba, ana tsananin zafin rana.
Mm.
Sai manzon Allah ya ce sadakata Abu Ayyuba, ka faɗi gaskiya. Abu Ayyuba na ganin wannan sai ya ce ya ma'aikin Allah, sai ya ƙyale ma'aiki. Abu Ayyuba ya tafi cikin bishiyar dabinansa ya yanko reshe na dabino. Wannan reshen da ya yanko fihi tamrun wa rutabun wa busur. A reshen akwai busasshen dabino wanda har ya nuna ya bushe.
Allahu Akbar.
Wa rutab, akwai wanda ya nuna ɗanye, bushewa ya rage, ya gama nuna lebus. Sannan kuma akwai busuran birarri. Kaga ga wanda ya bushe, ga nunanne ɗanye, ga kuma wanda ya bura, abin da ya rage ya nuna sannan ya kai ga bushewa.
Kala uku. Allah.
Sai ma'aikin Allah ya ce ban so ka yanko wannan ba, me yasa baka tsuntsunko mana dabinan da ya bushe ba?
Allahu Akbar.
Ya ce ya ma'aikin Allah, ina so ne ka ci daga dukkanin dabinan nan, a hababtu an ta'akula min tamrihi wa rutabihi wa busrihi. Ya ce ina so ne ka ci wanda ya bushe, ka ci wanda ɗanyen da ya nuna, ka ci kuma bararre. Ya ce wala azbahanna laka aidan, ya rantse ya ce wallahi kuma sai ne maka yanka, sai na yanka ma dabba.
Allahu Akbar.
Da tunda ya rantse sai manzo ya ce in zabahata fala tazbahanna zata labanin, in za ka yanka to kar ka yanka mai nono. Duk dabba mai nono, ma'ana wadda take mai girma mai nono, kar ka yanka ta.
Allah. Allahu Akbar.
Abu Ayyuba sai ya je kamo ta akuya mai mai kiwon gida, sai ya kamo ta malam ya yanka ta, sai ya ce wa matarsa ki kwaɓa gari ki mana gurasa, domin ke kin fi sanin yadda ake yin gurasa. Abu Ayyuba ya raba naman akuyan nan kashi biyu. Kashi na farko ya yi farfesunsa, ya yi farfesu. Kashi na biyu kuma ya soye shi. Nan farfesu ne ga nan, nan kuma soyayye.
Shi aikin ba manzon Allah ba, ba matarsa ba.
Shi ya aikin, matar shi ita tana can tana gurasa, ya ba ta aikin gurasa.
Na.
Shi ya yanka akuyar, shi ya feɗa akuyar, shi ya wanke, ya raba naman biyu, rabi ya yi farfesu, rabi kuma ya soya, ya kawo ya aji.
Masha Allah.
Lokacin da gurasa ta nuna aka gama, ya ɗauko wannan kaɓaki na gurasa da wannan nama gaba ɗaya ya ajiye a gaban annabi da manya-manyan sahabbansa guda biyu, Abubakar da Umar. Annabi sai ya ɗebi naman nan ya zuba akan wani kaɓakin gurasa, sai ya ce ya Abu Ayyub, maza maza ka yi sauri da wannan da raɗi ba ka kai ma Fadima. Ya ce fa innaha lam tusib mithla hadha منذ ayyami.
Allahu Akbar. Allah.
Ya ce domin Nana Aisha tun kwanaki masu yawa bata sami irin wannan ba.
Nana Aisha.
Nana Fatima, Nana Fatima yar shi da ya haifa.
Nana Fatima.
Annabin rahama suka ci nama, suka ci gurasa, ga farfesu ga soyayye
Wato nan saboda tausayi ne shi ya samu ya ci kuma sai tuna da diyarsa.
da ɗiyarsa. Kwa da daɗewa bata ci ba, ya ɗiba ya ce a kai mata.
Allahu.
Lokacin da suka ƙoshi, annabin rahama sai yana mamakin wannan ni'ima. A lokaci ku za annabi ya ce khubzun wa lahamun wa tamrun wa busarun wa rutabun. Annabi ya ce gurasa da nama da dabino busasshe da burarre da ɗanye wanda ya nuna. Sai ga idan annabi yana zubar da hawaye.
Allahu Akbar.
Annabi yana ganin wannan ni'ima na wannan abinci, annabi na kuka, idan shi na zubar da hawaye. Sun maƙala, sannan manzo ya ce wallazi nafsi biyadihi inna hadha huwa an-na'imu alladhi tus'aluna anhu yawm al-qiyamah.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce na rantse da wanda ya busa min numfashi, lallai wannan ita ce ni'imar da za a tambaye ku game da ita a ranar alkiyama.
Allahu Akbar.
Fa idza asabtum mithla hadha fadaraktum bi aydikum fi, idan kuka sami irin wannan abinci kuka sa hannunku a ciki, faqulu bismillah. Kada ɗoki kun samu abin da ba ku saba ci ba, ku manta da faɗin bismillah. Dan do da yawa mutum in ya ga abincin da ran shi ke so, yana abin marmari, ya daɗe bai ci ba, an daɗe ba a haɗu ba, to in ya ga abincin nan wallahi da yawa sai ya manta da bismillah, sai ya ƙoshi il ya gama ya tuna. Shi yasa annabi ya ce in kun sami irin wannan ni'ima kuka sanya hannunku to ku ce bismillah. Fa idza shabi'tum faqulu alhamdulillahi alladhi huwa ashba'ana wa an'ama alaina fa afdal. In kun ƙoshi muku yau Allah godiya da wannan ni'imar da Allah ya yi muku. Wannan fa annabin rahama ne da Sayyidi Abubakar da Sayyidi Umar, yunwa ta koro su daga gidajensu.
Sallallahu.
A tsakiyar rana suka haɗa a masallaci, annabi ya musu jagoranci zuwa gidan Abu Ayyub.
Kalla abin da suka ci kala biyar ne, kala uku dabino ne, busasshe, nunanne, ɗanye, burarre, sai gurasa da nama soyayye da dafaffe.
Mm. Mm. Mm.
Amma sai da annabi ya kuka, hawaye na zuba a idon shi, kuma ya rantsuwa da wanda numfashin shi yake a hannunsa, wannan ni'imar sai Allah ya tambaya a ranar alkiyama.
Allah.
Yau wani breakfast ɗinsa kawai in zai karya da safe abinci a dining table bai san iyakarsa ba. Ga Masar kwai, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, da yawa abinci kala biyar. Annabi yana kuka, sun fito da yunwa.
Mm.
Yau gashi Allah ya azurta su a gidan Abu Ayyuba, Allah ya ba su wannan ni'ima.
Mm.
Yan uwa, mu sani cewa duka irin jarabawar da Allah ya yi mana, to mu mai da al'amarinmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi in mun yi haka za mu sami yardar Allah da taimakon Allah, kuma Allah ta'ala ba zai taɓar da mu ba.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah ka shirya da mu.
Amin.
Sannan yan uwa, mu sani cewa talakawa waɗanda suke tsakaninmu, mu sanya tausayi da jin kai game da su, mu tausaya musu, musamman halin nan da muke ciki a yau. Yadda muka faɗa, gidan annabi ba a taɓa ƙoshi ba, irin wannan rayuwar aka dawo yanzu.
Subhanallah.
Ɗaiɗai gidan da zaka samu yau ana ci uku, kuma an samu ci uku a ci a ƙoshi yana da wahala saboda ƙuncin rayuwa.
Mm. Subhanallah.
To ayoyi da yawa sun yi mana nuni akan mu taimaka wa talakawa, mu taimake su. A Suratul Balad Allah ta'ala ya ce alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain falaqataha mal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba.
Mm. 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 Mm.
Allah ta'ala ya ce shin ba mu sanya masa idanuwa biyu ba? Wannan ba gori Allah yake wa ɗan adam ba, nuni ya kalli ni'imar da Allah ya masa, ya hankalta.
Mm. Mm. Don ya hankalta.
Shin ba mu sanya masa idanuwa biyu ba? Wannan idan ni'ima ce, shi yasa Allah ya nuni zuwa gare shi, ni'ima ce.
Mm.
Yanzu wannan idan naka Allah ya sanya masa murfi, duk sanda kake so sai ka ja ka rufe.
Mm.
In ka tashi bacci ka ja ka rufe ka buɗe, in wani iska ko wani ƙwaro ko sai ka ja ka rufe.
Mm.
Wannan ni'ima ce.
Na'am.
Akwai yaron da aka haife shi idan shi ɗaya murfin yana aiki, ɗayan kuma murfin baya aiki, murfin idan
Allahu akbar.
har waje an kai shi, an kashe kuɗin, an je a mai da murfin, duk sun gama aikin, amma murfin ya kasa komawa, baya rufuwa.
Idan baya rufuwa.
Ɗaya ne ɗayan za a gan shi kar a buɗe, murfin Allah ya riga ya saki murfin baya aiki.
Allahu
Wannan fari da kake da idan ka ja murfin ka rufe, ka rufe in zaka kwanta, ka rufe in ka ga iska, ka rufe, wallahi ni'ima ce.
Allahu akbar.
Idan shi idan biyu an kashe murfin ɗaya, ɗayan kuma yana aiki, haka Allah ya yi shi, ba inda wallahi har waje an fita Malam Abdulrahman sun kasa dawo da murfin idan nan.
Kuma haka Allah ya bar shi. Ba inda ba a kai shi ba. Subhanallah.
An kashe kuɗin, likitocin sun yi aikin, abin ya gagara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ido ni'ima ne. Kwanan nan a nan jami'ar jihar Kaduna Kasu, wani ɗalibi 'yan ajin suna faɗa ya je rabo, tsautsayi suka bige shi a ido, ya yi kwanaki yana jinya.
Mm. Mm. Subhanallah.
Da ya dawo idan an kai shi, sai aka likitoci ba suka ce idan ya mutu, idan ya mutu.
Inna lillahi.
A ƙarshe suka ce idan sai dai a cire shi, don in ba a cire idan ba zai harbi ɗaya. Kuma sannan akwai wata jijiya wadda ta taɓa ƙwaƙwalwa daga idan, zai samu zautuwa, za ta taɓa kwakwalwarsa.
Subhanallah.
Yanzu ana neman taimako ne a tara kuɗin da za a je idan da Allah ya sa a kwakule shi, dan ya mutu ba zai aiki ba.
Inna lillahi. Subhanallah.
Wannan idan da Allah ya sa wa ɗan adam ni'ima ce.
Mm.
Shi yasa Allah ya yi wa ɗan adam nuni ya kalli wannan idan da Allah ya yi masa. Alam naj'al lahu aynayn.
Mm.
Allah ya ce wa lisanan wa shafatain, da harshe da labba guda biyu, ni'ima ce.
Mm. Mm.
Yanzu wannan harshen Malam Abdulrahman shine ɗan adam yake jin kowane irin ɗanɗano.
Mm.
Tsoka ce ga ta nan, ka ji zaƙi, ka ji ɗaci, ka ji tsami, ka ji bauri, duk irin ɗanɗano kana ɗanɗanawa zai baka test.
Guda ɗaya. Mm. Allah.
Kuma tsoka ce ƙwaya ɗaya, kuma harshen nan da shi kake magana, dukkan wani harafi a duniya da zaka furta da harshen nan ne,
Allah.
shine sinadari na fitar da kowanne baƙi da irin harshen da zaka yara a duniya.
Mm. Mm. Mm.
Allah ya ce da labba biyu, wannan leɓen shine murfin baki.
Mm.
Inda ba leɓen nan aka ce ka sha ruwa zuba zai.
Sosai.
Ka ɗauka a kofi ko shayi ko me za ka sha, ko mineral ko zoɓo ko me, wannan in a gora ne ko a kofi, a leɓen za ka ɗora, shine murfin, ka sha a cikin rufin asiri ba tare da ya zubo ya ɓata ka ba.
Allah.
Amma da babu leɓen nan, a haƙuri za ka ɗora, ba abu, rabi na zuba rabi na shiga.
Allah.
Allah ya maka leɓe don ya tare abincin nan kuma don ya maka mafi kyawun sura. Inda babu leɓen nan, ɗan adam ba zai gano ba.
Ba zai kyan gani ba.
Ba zai kyan gani ba. Allah ya maka laɓa guda biyu, shi yasa Allah yake nuna wa ɗan adam waɗannan ni'imomi guda biyu. A waɗannan ni'imomi guda biyu, Alhafiz ibn Asakir ya yi ruwaya a cikin Turjamatu Abin Rabi ad-Dimashqi an Makhule qala qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce, yaqulu Allahu ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa, yabna Adam, qad an'amtu alayka ni'aman azima.
Alaihi salatu wassalam.
Ya kai ɗan adam, haƙiƙa na yi maka ni'imomi masu yawa, la tuhsi adadaha, ba za ka iya irge adadinsu ba, wala tudiqu shukraha, kuma ba za ka iya biyan godiyarsu ba, baka isa ka biya godiyar ni'imomin da Allah ya maka ba.
Allah.
Wa inna mimma an'amtu alayka an ja'altu laka aynai. Allah ya ce yana daga abin da ne maka ni'ima da shi na sanya maka idanuwa guda biyu, tanzuru biha, kana kallo da waɗannan idanuwan, idan shi kake kallon dogon gani da gajeren gani, wannan idanun da Allah ya sanya maka.
Na'am.
Waja'altu lahuma ghita'an, kuma na sanya musu murfi, murfin idan wanda su zaka ja ka rufe ka buɗe. Fanzur bi ainaka ila ma ahlaltu lak. Allah ya ce don haka ka kalli abin da na halatta gare ka da idanuwanka. Wa in ra'aita ma haramtu alayka fa adbiq alaihima gida'ahuma. Allah ya ce idan ka ga abin da na haramta gare ka, to ka kulle waɗannan murafan idanun naka guda biyu, ka rumtse ganinka. Waja'altu laka lisanan. Allah ya ce kuma na sanya maka halshi. Waja'altu lahu gilafan, shi ma harshen na sanya mai ma'ana murfi, su ne labba guda biyu. Fanɗuk bima amartuka wa halaltu lak, ka yi furci da abin da ne maka umarni kuma da abin da na halatta gare ka. Fa in arada laka ma haramtu alaik, idan har abin da na haramta gare ka ya bujuro maka, fa agliq alayka lisanaka, to ka kulla harshenka. Shi yasa kaga Allah ya faɗi nimomin nan guda biyu ne ma ɗan adam nuni, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain, sai Allah ya ce wa hadainahu najdai, kuma muka shirya da shi hanyoyi biyu, hanyar alkhairi da hanyar sharri. Duk ɗan adam ya san hanyar alkhairi, ya san hanyar sharri. Wannan shari'a ce ta Allah.
Na'am.
Falaqata hamal Aqaba, Allah ya ce me ya hana ya bi hanya mai wahala? Wa ma adraka mal Aqaba, Allah ya ce me ya sanar da kai mecece hanya mai wahala? Sai Allah ya ce fakku raqaba,
Allahu akbar.
‘yanta wuyan bawa ko baiwa daga bauta, fitar da su daga halin kangi na bauta. Au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa a cikin wani yini, dhi masgaba, ma'abocin tsananin yunwa.
Allahu akbar.
Yatiman za maqraba, ga maraya ma'abocin kusanci. Au miskinan za matraba, ko talaka, talaka inji Allah, ma'abocin talauci. Allah ta'ala yana kira a taimaka musu. Kalli ni'imomin da Allah ya nuna a farko, sai ya nuna waɗannan talaka da maraya a agaza musu, musamman a lokacin da ake yunwa, musamman a wannan halin da muke ciki.
Allah.
Kamar a yau Allah yana magana ya kalli halin da muke ciki, waɗanda Allah ya hore musu su taimaka mu wanda ba su da shi.
Allah. Wato ba mustahabi ba ne mai shi ya taimaka ma wanda ba shi da shi, kamar umarni ne.
Umarni ne daga Allah, kuma umarni lujub ba lil istihbab ba ne.
Na'am.
Ana cikin wannan halin umarni ne daga Allah. Ni'imar da Allah ya maka ba karama bace, to ka kalla ka taimaka mu wanda ba su da shi.
Allahu
Don in ka ba su suka wahala, kana da hali, Allah zai tambaye ka. Allah ka shirya da mu.
Amin.
A cikin suratul Muddathir, Allah zai ce ‘yan wuta za a tambaye su, ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Me ya shigar da ku cikin saƙara? Qalu lam naku minal musallin, suka ce ba mu kasance daga cikin masu yin sallah ba. Wa lam naku nut'imul miskin, kuma ba mu kasance muna ciyar da talaka ba. Kaga ciyar da talaka ashe barin shi laifi ne mai girma, gashi ya kai su wutar jahannama, ya kai su wutar saƙara.
Subhanallah.
Wa lam naku nut'imul miskin, Wa kunna nakhudu ma al-kha'idin, kuma mun kasance muna kutsawa barna tare da masu kutsawa, hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta zo mana.
Mm. Mm.
Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, Allah ya ce ceton masu ceto ba zai amfane su ba a ranar alkiyama. Allah ka tsare mu.
Amin.
A suratul insan Allah Maɗaukaki ya ce innal abrara lafi na'im, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Na'am. Mm. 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 Mm.
A cikin suratul insan Allah ya ce lallai nagartattun bayi yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, suna sha daga kofin giya, shine ka'as, daga kofin giya wacce ta kasance abin gauraya ta kafir ne, inji Allah.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ainan yashrabu biha ibadullah, wani marmaro ne wanda bayin Allah suke sha daga gare shi, yufajjiruna ha tafjira, suna bubbugar da shi bubbugarwa ta hakika.
Mm.
Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Na'am.
Allah ya ce suna cika alkawari na alwashi in sun yi, kuma suna jin tsoron wani ne wanda sharrinsa ya kasance mai watsuwa, mai tartsatsi, mai watsuwa, in ji Allah.
Mm.
Wa yut'imuna ta'ama, kuma suna ciyar da abinci ala hubbihi, alhali suna son abincin, alhali suna masu son abincin, ala hubbihi suna son abincin amma suna ba da sadaka su ciyar.
Na'am. Allah. Mm.
Miskina ga talaka, wa yatiman da maraya, wa asiran da ribataccen yaƙi wanda aka kama shi ya zo fursuna a hannunku, ku taimaka mai ku ciyar da shi, in ji Allah.
Allahu Allahu. Mm.
Inna ma nut'imukum liwajhillah, kawai muna ciyar da ku ne dan neman yardar Allah.
Na'am.
La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman wata godiya ko sakamako daga wajen ku. A suratul Isra'i Allah Maɗaukaki ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil wa la tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura.
Mm. Mm. Mm.
Allah ya ce ka baiwa ma'abocin zumunci na kusa haƙƙinsa, da talaka, da ɗan tafarki matafi wanda guzurinsa ya yanke.
Mm.
Kai kar kai almubazzaranci, in ji Allah. Almubazzaranci Allah ya hada domin su almubazzarai sun kasance ƴan uwan shedan ne, shi kuma shedan ya kasance mai butulci ga ubangijinsa.
Mm. Na'am.
A suratul Rum Allah Maɗaukaki ya ce awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairul lil ladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Allah ta'ala ya ce awalam yarau, shin ba su sani ba anna Allah yubsitu rizqa liman yasha, lalle Allah shine yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, wa ya qadir, kuma ya kuntata ga wanda ya ga dama. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke yin imani.
Mm.
Fa'ati zal qurba haqqahu, sai Allah ya ce ma abocin kusanci ka bashi haƙƙinsa, wal miskin da talaka, wa ibn sabil da matafiyin da guzurinsa ya yanke mai a hanya.
Mm.
Allah ce zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah, wannan alkhairi ne ga wanda suke neman yardar Allah.
Mm.
Wa ula'ika humul muflihun, Allah ya ce kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo idan alkiyama ta tsaya.
Allah. Na'am.
A suratul Haqqa Allah ta'ala ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya.
Mm. Mm. Mm.
Kaga wannan ɓangaren masu dama kenan.
Na'am.
Allah ya ce lalle wanda aka bashi littafinsa a hannunsa na dama, sai ya ce ku anshi littafi na ku karanta, lalle ni na tabbatar mai haɗuwa da sakamako na ne.
Mm. Na'am.
Allah ya ce to shi yana cikin rayuwa yardaddiya a cikin aljanna madaukakiya, ‘ya'yan itacenta dab da dab suke da ƙasa, in ji Allah, dab da dab da ƙasa suke.
Mm.
Sai a ce da su kulu washrabu hani'an, ku ci kuma ku sha Cikin farin ciki da kwanciyar hankali, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka gabatar a kwanakin da suka shuɗe na duniya.
Mm.
Kun bi Allah, kun yi aiki na ƙware, ku ci ku sha a cikin aljanna cikin farin ciki da kwanciyar hankali, saboda irin aikin da suka yi a wannan rayuwa ta duniya wanda ya shuɗe.
Mm. Na'am.
Kashi na biyu, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma agna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu fagullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku.
Mm. Mm.
Me yasa za a saka shi a wuta? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Sannan wala yahuddu ala ta'amil miskin.
Mm.
Allah ya ce kuma wanda aka bashi littafinsa, duk wanda aka bashi littafinsa a hannunsa na hagu, sai ya ce ya kai tona, ina ma ba a bani littafi na ba.
Mm. Allah.
Zai yi da ina ma ba a bashi littafin shi ba. Ya ce kuma ina ma ban san sakamakona ba, dan ya fi masa zama alkhairi, ina ma ban san sakamakona ba.
Mm.
Ya ce ya kai tanta, ita mutuwa kenan, ina ma a ce ta halaka ni gaba ɗaya ba a tashe ni a wannan rana ta alkiyama ba.
Na'am.
Ya laita a kana tilqadiya, ya kai tanta ita mutuwar da ta ɗauke ni har aka tada ni yau, ta kasance mai halakar da ni gaba ɗaya, ita ce ta ƙarshe wanda ba a tashe ni ba.
Mm.
Ma agna anni maliya, ya ce dukiya ta bata wadatar da ni komi ba.
Allah. Mm.
Allahu akbar. Duk abin da ya tara yau yana nadama. Halaka anni sultaniya, muƙamina da matsayina ayo ya ɓace daga ganina.
Mm.
Sai Allah ya ce wa mala'iku khuzuhu fagullu, ku kama shi ku mai ɗaurin tankila, ku kama shi fagullu, ku ɗaure shi, thumma aljahima sallu, sannan ku shigar da shi cikin wutar jahim, thumma fi silsilatin zar'uha, sa'annan ku saka shi a cikin wata sarka tsawonta 70 zira'an fasluku, ku shigar da shi cikin wata sarka wanda tsawonta kamu 70.
Allah. Mm. Mm. Subhanallah. Mm. Na'am.
Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, lalle ya kasance baya yin imani da Allah mai girma, wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitarwa bisa ga abincin talaka.
Allahu akbar.
In ma an kawo an bayar ya cinye, su kwashe, shi ba zai kwadaitar ba.
Subhanallah.
In ma an bayar su raba, su cinye kayan da aka ba su ba talakawa.
Ya raba.
Allah ka tsare mu. A suratul fajr Allah ya ce wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin.
Amin. Mm. Mm.
Allah ya ce amma idan aka jarrabe shi aka kuntata masa arzikinsa, sai ya ce Ubangiji na ya wulaƙanta ni.
Mm.
Allah ya ce kalla, faufau ba haka ba ne, kalla kalla in ji Allah, bal la tukrimuna al-yatim.
Mm.
Allah ce sai dai ba ku karrama maraya,
Allahu akbar.
wala tahadduna ala ta'amil miskin, kuma ba ku kwadaitar da juna akan abincin talaka. Talaka ba ku kwadaitar da junanku akan abincinsa. A suratul ma'un Allah ya sake cewa ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Allah ya ce shin kaga wanda yake ƙaryata ranar sakamako? To shine yake ingije maraya, yake ture maraya, yake tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa, kuma baya kwaɗaitarwa ga abincin talaka.
Na'am. Subhanallah.
In ma an bashi abincin talakan ya cinye ya zalunce shi.
Mm. Subhanallah.
Allah ka tsare mana imanin.
Amin.
Waɗannan ayoyi suna kira ne bisa ga abincin talaka, a taimaka wa talakawa, suna da haƙƙi, a tausaya musu, a saukar da jin ƙai gare su, domin halin da ake ciki a yau.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Wata rana Alhassan ɗan Ali, Allah ya ƙara masa yarda, an ce sun fita tare da ɗan uwan shi Al-Husayn.
Amin. Mm.
Alhassan da Al-Husayn, Allah ya ƙara musu yarda, sun fita wata rana, kuma a tare da su akwai Abdullahi ibn Ja'far.
Na'am. Na'am.
Za su tafi aikin hajji. Suna kan hanya sai yunwa ta kama su da ƙishin ruwa.
Mm.
Suka ji yunwa ƙwarai da ƙishin ruwa a kan hanya. Sai suka wuce wata tsohuwa a irin gidanta na ƙauye ɗin nan bayan gari, irin gidan ƙauye na ciyawa.
Mm. Na'am.
Sai suka wuce tsohuwar a ciki, sai suka tambaye ta halmin sharabi, suka ce mata ko akwai wani abu na sha?
Mm.
Ta ce eh, wannan akuyar tana da akuyar ta ƙwaya ɗaya tana kiwo. Ta ce wannan akuyar, ta ce ku tatsi nonon ta ku sha.
Eh. Allahu akbar.
Da suka tatsa suka sha suka ƙoshi, sai suka sake tambayar ta ko akwai abinci?
Sai ta ce babu abinci, sai dai wannan akuyar ku yanka ta in haɗa muku abinci.
Allah. Allah.
Ɗaya daga cikinsu ya yanka akuyar wannan tsohuwa, ya feɗe ya gyara, ta yi musu abinci suka ci suka ƙoshi. Sai suka ce mata mu jama'a ce daga Qurayshawa, kuma za mu tafi aikin haji ne, muna so mu ziyarci ɗakin Allah. Suka yi ban kwana da ita sai ta wuce. Sai ga mijinta ya dawo. Ina akuyar da muke tatsan nono? Ta ce wasu baƙi ne Qurayshawa suka zo za su wuce, yunwa ta kama su da ƙishin ruwa, na ba su nonon suka sha, na aka na ɗayan su ya yanka na dafa musu abinci. Sai ran shi ya ɓaci. Ya ce yaya mutanen da baki sani ba kina cewa wasu mutane daga Qurayshawa, su waye Qurayshawa? Ki yanka akuyan mu ki dafa ki ba su su ci. Ran shi ya ɓaci.
Mm.
Ana nan sai tsanani ya sauka musu na rayuwa, su ma suka shiga wani hali.
Subhanallah.
Sai suka fito zuwa Madina da ita da miji.
Mm. Na'am.
Sun shigo garin Madina sai suka wuce Alhassan ɗan Ali yana zaune a ƙofar gidansa, yana ƙofar gidansa.
Mm.
Sai ta yi mai sallama, ita wannan mata ta ne mai sallama, sai ya gane ta.
Na'am. Allah.
Ita ce matan nan da ta taimake su da za su je aikin haji.
Na'am.
Nan da nan ya dakatar da ita, ya ce a je a so mata tumaki 1000.
1000.
Tumaki 1000, sai da aka sai mata tumaki guda 1000. Sannan ya sa aka kulle dinari 1000 a jaka ya bata.
Mm.
Sai ya kira yaron gidan shi ya haɗa, sai ya ce ka kai ta gurin Al-Husayn Ibnu Ali, ƙanin shi kenan.
Na'am.
Aka zo da ita gurin Husaini, yana kallon ta ya gane matar.
Mm.
Ya ce mai ɗan uwana ya tambayi bawan, mai ɗan uwana Alhassan ya mata?
Mm.
Ya ce ya bata tumaki 1000 da dinari 1000.
Mm.
Ya ce ni ma na bata kwatankwacin haka.
Allahu akbar.
Shi ma aka kulla aka yi mata wannan alheri. Shi ma ya kira yaransa ya ce a kai ta gurin Abdullahi ibn Ja'far.
Allahu.
Ana zuwa gurin Abdullahi ibn Ja'far ya gane ta, ya ce mai Alhassan da Husaini suka yi mata? Ya tambayi bawan, ya ce sun ba ta tumaki 2000 da dinari 2000. Ya ce ni ma ni mata umarni da kwatankwacin haka.
Mm. Allahu akbar.
Wallahi alkhairi baya faɗuwa. Duk mutumin da zai yi alkhairi dan Allah, sai Allah ya fitar da shi.
Allah. Mm. Insha Allah.
Ta shigo garin Madina da mijinta da ran shi ya ɓaci, ta yi wannan alheri, gashi yanzu banda sakamako wajen Allah, kuma sun samu wani sakamakon a duniya mai girman gaske.
Mm. Allahu akbar.
Wani mutum ya zo gurin Al-Husayn Ibn Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yana da wata buƙata.
Amin. Mm.
Sai ya zo yana neman biyan buƙata, sai bai yi sa'a ba, sai ya samu lokacin Al-Husayn ibn Ali yana itikafi.
Na'am.
Ya shiga itikafi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai Sayyidi Husaini ya ce walaula itikafi la kharajtu ma'aka.
Allah.
Yace ba dan itikafin da nake yi ba da na fita tare da kai, duk buƙatar ka na biya maka, amma ina itikafi.
Mm.
Allahu akbar. Yace da na je na biya maka. Sai wannan mutum ya fita daga wurin Al-Husaini sai ya zo gurin Al-Hasan dan Ali, dan uwansa, ya gaya mai buƙatar da ta kawo shi.
Mm. Ɗan uwansa. Mm.
Sai Al-Hasan ya fita tare da shi ya biya mai bukatarsa. Bayan ya biya mai bukatarsa, sai shi wannan mutum ya gaya ma Al-Hasan abin da dan uwan shi Al-Husaini ya ce mai.
Mm.
Ya ce ba dan itikafin da nake yi ba da na fita tare da kai na biya ma bukatarka.
Mm.
Sai Al-Hasan yake cewa laqada'u hajati akhi li fillah ahabbu ilayya min itikafi shahari. Yace ni kuma in biya buƙatar dan uwana don Allah ta fi min itikafin wata ɗaya a masallacin manzon Allah.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ka biya buƙatar ɗan uwanka ta fi zaman masallaci, in ji Alhassan ɗan Ali.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Ya ce in biya buƙatar ɗan uwana, ya ce wallahi ni in biya buƙatar ɗan uwana don Allah ya fi soyuwa gare ni da in zauna zaman itikafi na wata ɗaya a masallacin manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe ƴan uwa, duk ibadarka, duk ƙoƙarinka, duk inda kake, biya ma ƴan uwa musulmi buƙatarsu, musamman a halin da ake ciki na yunwa da rashin abinci.
Mm.
Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Wallahi. Wallahi.
Hanyoyin alkhairi suna da yawa. Akwai bayin Allah, akwai mutumin da Malam Abdulrahman mai son alkhairi zai je ya sami kemis, musamman yadda ake zazzaɓin nan, ya sami mai amana ko kamar kemis 5 unguwar talakawa, ya ba wannan 100,000, ya ba wannan 100,000, kamar kemis 5.
Mm. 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 Mm.
Ya ce duk bayin Allah da suka zo ka kula talakawa ne ba su da shi, idan suka zo suka gama kai musu duk abin da suke buƙata, wani bawan Allah ya biya wasu. Kar ka bayyana musu waye, ka bar su su koma da kuɗinsu.
Allah. Allahu akbar.
Wani zai je ya ajiye gurin mai abinci, sai ka zo ka auna, sai ya ce ka je wani ya biya maka.
Allah.
Ka gaya mai irin farin cikin da waɗannan bayan Allah za su tafi da shi, da addu'o'in da za su yi wa mutum, da buɗi da mutum zai samu daga Allah.
Da addu'o'in da za su yi maka.
Masu hali su kalli irin waɗannan ayyuka na alkhairi su yi koyi da shi don samun dacewa. Al-Imamu Zahabi rahmatullahi alai a cikin littafinsa na Kitabul Kaba'ir ya ce akwai wani mutum daga cikin Alawiyyin, an ce ana jingina shi zuwa ga nasabar Sayyidi Aliyu dan Abi Talib.
Amin. Na'am. Na'am.
Suna zaune a wani gari da ake kiran shi Balakh a cikin garuruwan Ajamawa.
Na'am.
Mutumin yana da mata, kuma sun haifi har suna da 'ya'ya 'yan mata tare da wannan mutumin. Suna cikin yalwa da ni'ima, mawadaci ne.
Na'am.
Sai wannan bawan Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa, sai ya bar matar da waɗannan yara 'yan mata.
Allahu akbar.
Bayan ya rasu sai talauci mai tsanani da buƙatar rayuwa sai ta faɗa musu.
Ya faɗa gidan. Subhanallah.
Wannan mata tana zaune a garin nan, sai ta ji tsoron dariya ta makiya. Ka san Annabi ya ce ka nemi tsarin Allah daga dariyar maki.
Na'am.
Annabi ya ce ta'awwazu billahi min jahadil bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Dariyar makiyi, abu ya same ka ya riƙa ma dariya ne ma gwalo, yana dariya yana jin daɗi, ka nemi tsarin Allah daga wannan musiba ce ba ya karama ba. Shi kanshi Annabi yana neman tsarin Allah daga wannan, yakan ce a'udhu billahi min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da.
Subhanallah.
Tsoron shamata ta abokanan gaba, tana cikin wadata sai ta kwashi 'ya'yanta sai ta bar garin.
Allahu akbar.
Ta zo wani gari ana tsananin sanyi, ga yamma ta yi, bata san kowa ba, yaranta 'yan mata, wani masallaci wanda an bar sallah a ciki ba amfani da shi, sai ta sa 'ya'yan a ciki. Ta ce ku zauna, bari in shiga gari in samu dabarar da zan yi wurin jama'a in samu ku abin da za ku ci.
Na'am.
Tana shigowa cikin gari sai ta ga taron mutane guda biyu. Wannan taron ɗan uwanta ne musulmi, kuma shine malamin garin, shine limamin garin, shine alƙalin garin, shine malamin garin.
Na'am.
Taro na biyu kuma ba ma guje ne, shine mai unguwar garin, shi ma da tashi jama'ar.
Na'am.
Sai ta ga wancan ɗan uwanta ne musulmi ne, ya kamata ta nemi taimako. Sai ta same shi, ta ce ita Alawiya ce, kuma ga tarihinta, ta zo da yara 'yan mata suna can ta baro su a bayan gari, wani masallaci da ba amfani da shi, wanda an daina amfani, suna ciki, ya taimaka mata da abincinsu na wannan daren. Sai ya kalle ta ya ce aqim indiyal bayyana ala annaki alawiya. Ya ce ina so ki kawo min shaida akan cewa ke alawiya ce. Ta ce a wannan gari ni ba kuwa ce, ba wanda ya sani.
Me ake nufi da alawiya?
Alawiya shine wasu malamai suka ce ana jinginawa zuwa ga Sayyidi Aliyu dan Abi Talib.
Na'am.
Wasu malamai kuma suka ce nisbatun ila Ali, madaukakiya, asalinta matar madaukakiya ce, tana cikin yalwa da jin daɗi da daraja.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce kawo min shaida zai nuna ke alawiya ce, ke madaukakiyar mata ce.
Na'am.
Ta ce ai a garin nan ni ba kuwa ce, ba wanda ya sani. Sai ya kau da kai ya share ta, ya ƙyale ta, ya kore ta.
Subhanallah.
Ta fita wajen shi da karyayyar zuciya. Sai ta tafi gurin wancan ba ma guji, ta gaya mai yadda suka yi da ɗan uwanta musulmi, kuma ta ce ga yaranta can 'yan mata, ya taimake ta da abinci a wannan daren za ta su na wannan daren take nema.
Na wannan daren kawai.
Wannan ba ma guje sai ya shiga gida ya kira matan shi ya ce su tafi da ita, su zo da 'ya'yanta da ita a kawo su gida. Kaga wannan shine hikima na bincike. Ba korarta za a yi ba, in ma abin da ta faɗa ba haka ba ne, ana zuwa bayan garin za a gani. Ana zuwa sai ga yara 'yan mata cikin sanyi malam sun dunkule suna cikin, sai matan wannan ba ma guje suka ɗauko yaran nan da uwarsu suka kawo su gida.
Allahu.
A wannan dare an ce ya ciyar da su mafi daɗin abinci, suka yi wanka, ya kawo tufafi sababbi irin na alfahari ya ba su suka sa, suka kwana cikin ni'ima da jin daɗi. A wannan daren sai wancan malamin garin, shi limamin wannan musulmi, ya mafarki, ya ga gashi kamar alkiyama ta tashi a mafarkin.
Na'am, da ya kwanta dare.
Ya kwanta a wannan daren sai ya mafarki ga kiyama ta tashi, an kulla wata tuta akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Ya ga wani bene, bene tun da uwarshi ta haifai bai taɓa mafarki ko ganin bene irin wannan ba. Ya ga wani irin bene an gina. Sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liman hadha alqasr, wannan benen nawa ne ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah ya ce mai li rajulin muslimin muwahhidin, wannan benen na wani mutum ne musulmi mai karyata Allah. Faqala ana rajulun muslimin muwahhid, sai ya ce ai ni musulmi ne Ni musulmi ne mai kaɗaita Allah.
Mm.
Sai manzon Allah ya ce aqim indiyal bayyina ala annaka rajulun muslimun muwahhid.
Mm.
Manzon Allah ya ce kawo min shaida akan cewa kai musulmi ne mai kaɗaita Allah. Sai ya turus. Sai manzon Allah ya ce wata mata bata zo gidanka ba jiya, bata zo ta same ka ba a majalisar ka, tana neman taimakon ka, kace ta kawo maka shaida, ita alawiya ce, kai ma kawo min shaida akan kai mutum ne musulmi mai kaɗaita Allah.
Mm.
Sai ya farka daga bacci, sai hankalin shi ya tashi cikin bakin ciki, ya shiga neman matan nan a wannan gari, yana bincike har ya gane tana gidan wannan bamaguji.
Allahu akbar. Allahu.
Ya je ya samu bamagujan, ya ce matan nan da ke gidanka, wadda take gidanka, ya ce ka bani ita, duk abin da ka kashe a daren jiya ga dinari 1000 ka bani ita.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Shi kuma wannan bamaguje ya ce wallahi babu wata hanya ta rabuwa da matan nan yanzu gare ni, domin matan nan na haɗu da albarkata da alkhairinta wanda ba zan rabu da ita ba har abada.
Allahu akbar.
Sai ya ce ka bani matan nan, yar uwata ce musulma, ka bani ita. Shi kuma ya ce ba zai bashi ba. Kai da ya gade wannan limami ya matsa mai, sai ya ce kana so ka yi mun gorin musulunci ne, ka gwada mun musulunci? Ya ce wannan mata jiya da daddare ta zo gidana, bayan an zo ba mu wayi gari ba ta rinƙe mana da awa sai da na musulunta ni da iyalai na gaba ɗaya a hannunta.
Allahu akbar.
Ai ba za ku gwada mu, ni ma musulmi ne yanzu, ni da iyalai na.
Shikenan kuwa.
Ya ce kuma wannan bene da kai mafarki, ni ma na yi mafarki kuma an nuna min kai duk da abin da ya faru. Saboda haka wannan bene nawa ne, kai haƙuri.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Idan Allah ta'ala ya ba mutum dama da iko, ka taimaki bayin Allah.
Mm. Na'am.
Ka taimaki bayin Allah, kar ka riƙa koran mutane. Wa amma sa'ila fala tanhar.
Mm. Mm.
Wanda ya zo roƙo yana cikin wani hali, kar ka daka mai tsawa ka kore shi ka wulaƙanta shi. In baka yadda da shi ba, bincike ya kamata ka yi, a bincika, amma kar ka mai wulakanci.
Mm. A bincika a gani. Mm.
Wani gaskiya ne, domin wani ba zai iya roƙo ba, wani kuma zai tambaya.
Mm. Mm.
Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum.
Wal Mm.
Akwai wanda shi in ya roƙa Allah ce a bashi, yana da haƙƙi a dukiyarka.
Mm.
In bai da shi zai tambaye ka, to in kana da haƙƙi ne ka bashi.
Allah.
Akwai kuma al-mahrum, ko zai mutu ba zai tambaye ka ba, sai dai ka lura da yanayinsa, shi ma yana da haƙƙi a dukiyarka, ka taimake shi.
Mm.
Shi yasa ƴan uwa mu taimaka ma wanda ba su da shi.
Allahu akbar.
Wannan abin da za mu yi, Allah zai ba mu gwaggwabar sakamako a ranar alkiyama, kuma ba za mu taɓe ba.
Insha Insha.
Malam Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf ɗaya ne daga cikin mutum 8
Na'am. Mm.
da suka fara musulunta a bayan ƙasa.
Mm.
Su ne as-sabiqun al-awwalu, waɗanda suka fara musulunta, yana cikin mutum 8.
Na'am. Na'am.
Sannan yana ɗaya daga cikin mutum 10 da aka yi musu albishir da gidan aljanna, Abdurrahman ibn Auf.
Na'am.
Sannan ɗaya ne daga cikin mutum 6 da Sayyidi Umar ya naɗa su, ya kwamitin su su 6 ran da za a zaɓi khalifa bayan mutuwarsa.
Allah.
Sannan yana cikin wata 'yar jama'a wanda annabi na da rai a garin Madina, yana tsakankaninsu, amma ya yarda su ba da fatawa.
Allahu.
Duk tambayar da aka zo su amsa ta, kariwa matsayin fatawa a musulunci.
Mm.
Abdurrahman ibn Auf Allah ya masa arziki.
Na'am.
Kafin ya musulunta sunan shi Abdu Amru.
Na'am.
Abdu Amru da ya musulunta sai annabi ya canza sunan, ya ce a'a, sai dai Abdullahi.
Haka ake kiransa. Allahu akbar.
A Abdurrahman.
Abdurrahman.
Sai annabi ya ce a'a, ba sunanka Abdu Amru ba, sunanka Abdurrahman.
Allahu akbar.
Annabi ya canza wannan suna nashi ya koma Abdurrahman.
Na'am.
Ya ɗanɗana kuɗarsa ƙwarai bayan musuluntarsa.
Subhanallah.
Yadda musulman farko suka sha wahala a hannun Qurayshawa a garin Makka, shi ma ya wahala matuƙa, amma ya tabbata da imaninsa.
Mm. Mm. Allahu akbar.
A lokacin da manzon Allah ya yi izini wa sahabbansa su hijira zuwa birnin Madina, shi Abdurrahman ya kasance daga cikin 'yan gaba-gaba da suka yi hijira don Allah da manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da ya zo garin Madina, annabi ya fara haɗa 'yan uwantaka tsakanin muhajirai da ansar.
Mm. Na'am.
Sai annabi ya haɗa shi 'yan uwantaka da Sa'ad ibn Rabi'ul Ansari, Allah ya ƙara masa yadda.
Na'am. Amin.
Sai Sa'ad yake ce ma ɗan uwansa Abdurrahman, ya kai ɗan uwana, a nan garin Madina ina cikin waɗanda Allah ya musu yawan arziki.
Mm. Na'am.
Yana daga cikin masu arzikin Madina.
Mm.
Ya ce kuma ina da gonaki guda biyu, ina da mata guda biyu, sannan garin fata ta kasuwa.
Na'am. Mm. Na'am.
Ya ce ina Abdurrahman, annabi ya haɗa ni ‘yan uwantaka da kai, jari na zan kasa shi biyu in baka rabi, duk abin da na mallaka na dukiya zan raba biyu in baka rabi, gona ta zan raba ta biyu in baka rabi, rumfata zan kasa ta biyu in baka rabi, gidana zan raba shi biyu in baka rabi, mata na biyu ka zo ka duba wadda taimaka in sake ta saboda kai, ba dan muna da saɓani ba, ina son ta, amma ka zaɓa ta yi idda a ɗaura maka aure da ita.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Wallahi ba a taɓa samun yan uwantaka irin wannan ba.
Mm.
Abdurrahman ibn Auf an mai tayin waɗannan abubuwa, sai ya ce ma ɗan uwansa Sa'ad ibn Rabiul Ansari, barakallahu laka fi malika wa ahlika, Allah ya maka albarka a dukiyarka da iyalinka.
Mm. Na'am. Mm.
Ya ce walakin dullani ala suq, ni dai ina so ka kai ni kasuwa, ka kai ni kasuwa, dama na iya nema, in shiga kasuwa in nema duk wannan nema da kaina, wannan duka abin da zaka bani na gode, Allah ya maka albarka cikin su.
Allahu akbar. Eh. In nema da kaina. Na'am. Allahu akbar.
An ce ya je kasuwa ya fara sana'ar cikui, yana siye ya sayar man shanu da busasshen nonon raƙumi.
Mm. Mm. Mm.
Yana ba a jima ba sai gashi ya samu sadaki, ya yi aure, sai ya zo yana ƙanshi irin na amarci, irin na angwanci.
Mm. Na'am.
Ya yi aure yana ƙamshi.
Eh.
Annabin rahama bai gane ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu sai ya ce mai mahayam ya Abdurrahman. Wannan kalmar mahayam kalmatun yamaniya tufidul istifsari wa ta'ajjub.
Mm.
Ba larabci bace, kalma ce da mutanen Yaman suke amfani da ita.
Na'am. Na'am.
Ma'ana mahayam ya Abdurrahman, mutum ya ce maka mahayam, ma'ana kalma ce yana mamaki kuma yana neman buɗi, me ya faru?
Mm. Na'am.
Dan annabi ya ga Abdurrahman yaushe ya zo, kuma gashi ya ji ƙanshin angwanci a jikinsa, me ya faru?
Eh.
Sai Abdurrahman yake cewa ai na ya aure, na yi aure.
Allahu akbar.
Manzon Allah ce me ka baiwa matan na sadaki? Domin ba aure sadaka, ina ka me ka bata na sadaki?
Mm. Mm.
Yace na bata gwargwadon nauyin ƙwallon dabino na zinari. Gwargwadon ƙwallon dabino na zinari in an ɗora shi a sikeli shine abin da na bata sadaki.
Mm.
Sai manzon Allah ya ce aulim walau bi shatin barakallahu laka fi malik.
Na'am.
Abdurrahman, ka je ka yi walima ko da akuya ka yanka, domin annabi ya ga alama ya samu wadata.
Mm. Na'am.
Allah ya maka albarka a cikin dukiyarka.
Amin.
Abdurrahman ya ce albarkacin wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai albarka ta bunguro cikin dukiyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi yana ganin da zai je ya daga dutse wanda ba a kai shi kasuwa ya kai shi kasuwa, sai ya samu riba a ƙarƙashin wannan dutsen.
Mm. Allah.
Albarkacin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Dukiya ta ci gaba da haɓaka, ta ci gaba da haɓaka. Sai ga yaƙin Badar ya zo.
Mm.
Abdurrahman ya yi jihadi da gangan jikinsa, iyakar jihadi, ya yi jihadi. Sai ga yaƙin Uhudu, wato duka yaƙin nan Abdurrahman ibn Auf ya yi jihadi matuƙa. An ce a yaƙin Uhud ya gama wannan yaƙi, amma an ji mai raunuka sama da 20 da wani abu a jikinsa, duk an huda jikin shi ma, saboda baya addinin musulunci kariya.
Subhanallah.
An ce wani raunin ma ya yi zurfi da zaka shigar da hannunka zai iya shiga ciki. Raunin da aka yi mai da zaka ɗauki hannunka ka zura zai shiga, sama da 20 an huda shi a yaƙin Uhudu.
A jikinsa.
Ya yi jihadi matuƙa da jininsa bayan wadatar da Allah ya yi mai, kuma ya miƙa jinin shi don kare addinin Allah.
Subhanallah. Mm.
Amma malamai suka ce duka wannan jihadin da ya yi na ba da jininsa, idan an kwatanta da jihadin da ya yi na dukiya, to wannan duka abubuwa ne waɗanda suke ƙanana. Ƙarami ne wannan akan jihadin dukiya da ya riƙa bayarwa yana taimakawa addinin Allah.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana so ya shirya wata runduna za a tafi gurin jihadi.
Mm.
Gashi babu abin da za a ɗauka nauyin wannan runduna. Sai annabin rahama ya miƙe cikin sahabbansa ya ce tasaddaqu fa inni uridu an ab'atha ba'atha.
Mm.
Annabi ya ce ku yi sadaka, ina so in aika wata runduna. Abdurrahman ibn Auf ya sauri ya tafi gidansa. Sai gashi ya dawo cikin gaugawa ya ce ya ma'aikin Allah, ina da dinari 4,000, na baiwa Allah rancen 2,000, na bar 2,000 ga iyalina.
Mm.
An ce annabi sai gashi annabi na farin ciki ya ce barakallahu laka fima a'taita wa baraka laka fima amsakta.
Allahu akbar. Allahu.
Allah ya sanya maka albarka cikin abin da ka bayar, Allah ya sanya maka albarka cikin abin da ka riƙe dan iyalanka.
Mm. Mm.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya niyya zuwa yaƙin Tabuka, wanda yaƙin Tabuka shine yaki na ƙarshe da annabi yayi a rayuwarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma a wannan yaki an fi buƙatar kuɗi fiye da mazajen da za su je yaƙi, saboda rundunar da za a yaƙa rundunar Rumawa ce, za a yaƙi ne da daular Rum, kuma suna da yawan adadi, suna da cikakken adadi, suna kuma da wadatar makami, daular Rum a lokacin.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ga wannan shekara a Madina an samu fari, ga tafiyar da musulmi za su yi tana da tsawo, ga shi abin da za a ci kaɗan ne, dabbobin da za a hau su suka fi ƙaranci.
Na'am. Mm. Mm.
Har aka samu waɗansu mutane sun zo suna roƙon Annabi Muhammad, ba su da abin da za su ɗauki nauyinsu zuwa jihadi, annabi ya ɗauki nauyinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce ban da abin da zan ɗau nauyinku, sai gashi sun juya suna kuka dan baƙin ciki, ba za su je jihadi ba, ba su da hali. Shi yasa Allah ya ce wala alal ladhina idza ma atawka litahmilahum Qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi yasa a wannan yaƙin an fi buƙatar kuɗi fiye da mazajen da za su yaki.
Na'am.
Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa da ciyarwa fi sabilillah da neman ladan wannan aikin a wajen Allah.
Alaihi salatu wassalam.
Nan da nan sahabbai suka fara amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Abdurrahman ibn Auf yana daga cikin yan gaba-gaba waɗanda suka yi sadaka a wannan rana. An ce sai da ya ba da uƙiya tsantsa ta zinari 200. Kai sai da Sayyidi Umar da ya ga irin wannan kuɗin da Abdurrahman ibn Auf ya kawo, ya ce inni la ara Abdurrahman illa murtakiban ithma. Ya ce ya ma'aikin Allah, ba na ganin Abdurrahman ba face ya yi zunubi.
Allah.
Annabi yana mamaki ya ce fama taraka li ahli shay'an. Umar ya ce bai bar wa iyalan shi komi ba, ina ga duk dukiyar shi ya kwaso.
Allah.
Sai Annabi ya tambayi Abdurrahman dan Auf ya ce hal tarakta li ahlika shay'an ya Abdurrahman? Shin ka bar ma iyalanka wani abu ya Abdurrahman? Qala na'am. Ya ce eh, taraktu lahum akthar mimma anfaqtu adiya. Ya ce wallahi na bar musu fiye da abin da na kawo maka.
Allahu.
Abin da na kawo yanzu kaɗan ne akan abin da na bar ma iyalaina. Allah ta'ala ya yi mai arziki mai ɗimbin yawa Abdurrahman ibn Auf, kuma a lokacinsu ba su bari musulunci ko wani mutane sun wulaƙanta ba.
Allah.
Abdurrahman ibn Auf Allah ya ƙara masa yadda a cikin jihadinsa na dukiya an ce bayan Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya tsaya da kula da gidan manzon Allah, ummahatul mu'minin, duka matan nan Abdurrahman ibn Auf shi yake biya musu bukatunsu.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
An ce duk inda zai je ko business zai fita, international business zai tafi neman kuɗi, idan wata daga cikin ummahatul mu'minin za ta yi tafiya to zai fasa tafiyarsa, yana so ya zama tare da ita, ya hidimta mata akan hanya, ya ɗauke mata duk abin da take buƙata.
Allah.
Abdurrahman ibn Auf zai musu.
Allahu akbar.
Kai raƙuma ya tanadar musu, aka sanya hudaci da tsayalis. Wannan hudaci ɗin darbuka, wanda a lokacin ba matar kowa take samun wannan ba da tsayalis, amma duka matan Annabi su taran nan kowa sai da ya hada mata raƙumi, aka sa darbuka, aka sa wannan tsayalis ɗin.
Na'am.
Wani koren kotin ne ake yi da wannan darbukar, dama kawas na mutane suke iya yi, amma sai da yi wa matan Annabi kaf. Kamar yanzu idan ana hawa jet, jirgin da ake takama yanzu dai kana da wadata ce ai yana da jet, kamar ka ce musu duk ya sai musu jet na hawa, duk inda za su je tafi tare da su, kuma kowace da nata, ko manyan motoci na alfarma.
Na'am. Allah.
Haka ya sai wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yakan yi tafiya da su duk in abin da zai faranta musu rai, yana ƙoƙari ya ga yana kula da wannan, yana alfahari da wannan abin da ya ɗauki nauyin kula da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kyautatawar Abdurrahman dan Auf ga al'ummar musulmi da iyayen muminai ta kai matuƙa. Ya sai da wata gona tashi dinari 40,000.
Na'am.
Dinari 40,000 da ya sai da gonar, kwandala bai amfana da shi ba. Wannan kuɗin gaba ɗaya ya raba wa Bani Zuhura da talakawa musulmai da muhajirai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Bani Zuhura dangin mahaifiyar Annabi Muhammadu, Nana Amina danginta Banu Zuhura, ya ware wani abu nasu, ya ware wani abu na talakawa da muhajirai na cikin musulmi, sannan matan Annabi ya ware wani abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya aika ma uwar mumine Allah ya ƙara mata yadda rabon da ya keɓance ta da shi na wannan kuɗi, ta ce man ba'atha hadhal mal, wa ya aiko da wannan kuɗin? Aka ce Abdurrahman dan Aufu ne. Sai Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yahanu alaikunna min ba'di illa sabirun, ba wanda zai tausaya muku ya nuna jin kai gare ku bayan na mutu sai masu haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ta ce na ji wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Allah ya yi ma Abdurrahmanu albarka a cikin dukiyarsa, kuma Allah ya amshi addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya yi mishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukiya te ta ƙaruwa, te ta ƙaruwa. An ce ba rani ba damuna raƙuman shi na kasuwanci haka suke kai komo tsakanin ma'ana Madina da Sham, suna ɗauke da kayan kasuwanci babu yankewa. Daga Madina wasu na tafiya wasu na dawowa, tana ɗauke da nau'ikan abinci iri daban-daban.
Na'am.
An ce wata rana raƙuman Abdurrahman ɗan Auf sun iso Madina, suna ɗauke da nau'ikan abinci da kayayyaki daban-daban, raƙuma har 700, raƙuma 700, dukkaninsu an yi lodi a bayansu, ɗauke da abinci da kayayyakin amfani.
700. Kowanne ɗauke da abinci.
Lokacin da raƙuma suka shigo Madina, an ce sai da Madina ta girgiza, sai da Madina ta motsa ta girgiza.
Mm.
Uwar mu'minai, Allah ya ƙara mata yadda, tana cikin gida ta ce wannan wani irin motsi ne, wannan wani ƙara ne, me wannan a Madinar manzon Allah?
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ce mata irul li Abdurrahman ibn Auf, raƙuman Abdurrahman dan Auf ne na kasuwanci suka shigo.
Mm.
Raƙuma ne 700 aka gaya mata suna ɗauke da gari da nau'in abinci.
Mm.
Sai Nana Aisha ta ce barakallahu lahu fi ma a'tahu fi dunya wala thawabul akhirati a'zam.
Allahu.
Ta ce Allah ya mai albarka cikin abin da ya bashi a duniya, amma ladan lahira shi yafi girma.
Mm. Mm.
An ce gabanin raƙuman nan su gurfana a sauke wannan kayan, har masu yaɗa alheri sun kai mai labari, sun ce gafa abin da Nana Aisha ta faɗa, ta ji raƙuman ka sun shigo.
Na'am. Mm. Mm.
Yana jin wannan maganar na Nana Aisha sai ya miƙe da sauri ya zo gidanta. Ya ce ushhidiki ya umma anna hadhihi al-ira jami'aha bi ahmaliha wa aktabiha wa ahlasiha fi sabilillah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce ya ke mahaifiyata, ina kafa ki shaida, ki zama shaida, waɗannan raƙuman gaba ɗayansu guda 700 da abin da suka ɗauko a bayansu na abinci, da sirdin da ke bayansu, da shimfiɗar da ke bayansu wannan tafata, ya ce na bayar da su saboda Allah, a raba wa talakawa, a rabar wa talakawa.
Guda 700. Allahu akbar. Mm.
A garin Madina wannan abin da aka yi kowa ya shiga cikin wadata.
Allahu akbar.
Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance cikin mawadatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duk inda ya ji buƙatar taimako zai taimaka don ganin addinin Allah ya ci gaba.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuɗin yake watsa su ko ina don neman yardar Allah da hannayensa guda biyu, gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hagu, haka yake sadaka yana ciyarwa, kuma sun gama lafiya.
Allahu akbar. Mm.
An ce yayi sadaka da dirhami 40,000, sannan ya sake biyowa da dinari 40,000, sannan ya yi sadaka da uƙiya 200 tsantsa ta zinari.
Allahu akbar.
Wallahi wannan in mutum ba mai arziki ba ne zai kari.
Mm.
Wannan kuɗin in ka lissafa su a naira ko dala, wallahi mutum zai kari. Ba wani attajiri a yau ko satar kuɗin gwamnati yake da ya isa ya fitar da wannan kuɗin.
Allah.
Kuɗi ne na halal, amma wallahi sai da ya ware kuɗin nan gaba ɗaya ya sadaka da su kafin rayuwar shi ta ƙare.
Mm.
Sannan ya ɗauki nauyin mujahidai waɗanda za su jihadi, dawakai 500 ya ba su su hau don zuwa jihadi, kuma dokin an baka ya zama naka.
Allahu akbar.
Kai ya sake ɗaukar nauyin wasu mujahidan a kan raƙuma 1,500, su ma ya mallaka musu waɗannan abubuwa.
Mm.
An ce lokacin da ajalin Abdurrahman ibn Auf ya zo, ya ga zai bar duniya, ya ‘yanta halittun Allah masu yawa daga cikin bayinsa, ya dinga ba su ‘yanci, yana ‘yanta wuyansu daga bauta.
Allahu akbar.
Kuma ya yi wasiya waɗanda suka rage daga ahlu Badar, duk wanda aka yaƙi Badar da shi bai mutu ba a lokacin, ya bar wasiya akan a bashi dinari 400.
Mm. Allahu.
Wannan dinari 400 in ka lissafa ba ƙananan kuɗi ba ne.
Sosai kuwa.
Kuma dukkanin waɗanda suka je Badar suka rage sai da suka karɓi wannan kuɗin. An ce yawan adadinsu sun kai su 100.
Mm.
Yi wasiya a basu. Sannan kowace ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin da ajalin shi ya matso, kowace ɗaya ya yi wasiya a ware kuɗi mai yawan gaske a bata.
Mm. Mm.
Kai sai da uwar mumine, Allah ya ƙara mata yadda, da yawa take mai addu'a, tana cewa saqahu Allahu min ma'is salsabil, saqahu Allahu min ma'is salsabil, Allah ya shayar da shi daga ruwan salsabil.
Amin. Allahu akbar. Allahu.
Malam Abdulrahman, duk da wannan abin da ya yi na ciyar da dukiya da taimakawa talakawa da ɗaukar kuɗin shi a taimaki addinin Allah, wallahi da ya rasu matan shi huɗu da 'ya'yan da ya bari, an tashi raba gadon Abdulrahman ibn Auf sai da aka yi kwamiti.
Mm. Mm. Mm.
Kwamiti na sahabbai, aka yi gungin kwamiti wanda za su raba gadon. Kuma an ce da suka zo sikeli ne aka riƙa ajiyewa da gatari, ana sada zinarin ana ɗorawa domin Allah ya bai ma kowa haƙƙinsa. Ana waɗanda suka yi raban kowannen su babu wanda hannun shi bai yi kanta ba ya fashi saboda tsara na zinari.
Mm. Saran zinari don a rarraba.
Ana rarraba su, ana daidaitawa, a ɗora a sikeli, a cire sumunin matan shi, a cire na 'ya'ya, ana raba, ba wanda hannun shi bai yi kanta ba ya fashi.
Saboda saran zinari.
Kwamiti aka yi tsarin zinarin da ya bari. Wannan yana nuna mana cewa duk dukiyar da take ta Allah ce za a ga ana taimakon addinin Allah.
Allahu akbar.
Duk dukiyar da take ta haramun ce to za a ga mai ita daga shi sai matan shi.
Sai 'ya'yansa, danginsa ma ba zai taimake su ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Suna cikin bala'i, suna ƙauye, suna wahala, dukiya kamar za ta kashe shi amma bai taimakon kowa.
Wallahi. Wallahi.
Nema yake yana tarawa, amma saboda dukiya ce ta kamaya maya, ba yadda za a yi alheri. Amma duka dukiyar da aka same ta don Allah, wallahi Malam Abdulrahman, sai ka ga mai ita yana ƙoƙari ya ga cewa ya taimaka, ya ciyar da bayin Allah, ya taimaki wanda ba su da shi.
Allahu akbar.
Banda Abdurrahman ibn Auf, akwai Sayyidi Usman Ibn Affan, sarkin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ya auri 'ya'yan annabi biyu. An ce duniya ba a taɓa samun mutumin da Allah ya mai irin wannan tagomashi irin Usmanu dan Affan. Shine ya auri matan annabi biyu, 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallama, 'ya'yan shi na cikin sa. Allahu akbar. Shi yasa ake kiran shi Zunnurai, ma'abocin haske biyu. Allah ya mai arziki.
Ma kada makalla za mu shiga kisar shi kuwa lokaci ya yi.
Lokaci ya ƙure.
Lokaci ya yi kada makalla, bari mu dan bar masu kallo da saurare su dan yi tambaya, kila suna da tambaya.
To alhamdulillah.
Dan kasa da minti 20 muke da shi.
To Allah ta'ala ya mana tawfiq.
Amin, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisun malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malamin namu a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna daga nan cikin garin Kaduna, wanda ya mana karatu akan matashiyar zaman namu na yau, wato tausayi da jin kai zama na biyu. Idan mai kallo da saurare bai manta ba, ya yi mana karatu akan tausayi da jin kai zama na farko. Karatun bai gamu ba a cikin zama na farko, don haka muka roƙi malam da ya sake dawowa ya ƙarasa mana karatun tausayi da jin kai a zama na biyu. Kuma kamar yadda aka gani yanzu haka karatun shi kanshi bai ƙare ba, amma muka roƙi malam ya dakata haka. Wala Allah masu sauraron mu wanda suke tare da mu suna da tambaya ɗaya biyu da za su yi ma malam, yayin da shi kuma zai ba da amsa gwargwadon fahimta. Mai kallo da saurare, za ka yi amfani da lambobin waya da muka saba badawa: 08145687335 ko kuma 09065143699. Da fatan za a tambayo masu ma'ana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Allah shi gafarta malam. Yau malam fatan alkhairi kuma bayanan da yayi.
Na'am. Na'am.
Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa ƴan uwa musulmi su ɗauki wannan abubuwa, musamman tarihin wannan Abdurrahman bin Auf. Ubangiji Allah ya sa su koyi da halaye irin nasa.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya da malam gida lafiya.
Amin. Wa ke magana daga ina?
Sunana Muhammad Sani daga Abuja.
Muhammad Sani daga Abuja. To muna godiya Malam Muhammad Sani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abdulrahman da kai Malam Aminu, ina muku barka da wannan lokaci mai albarka.
Barka dai, wa ke magana?
Tare kuke da baban Amatul Rahman da Saifur Rahman, wato Umar Jallabiya da Tawar Gasa.
To muna tare da kai Malam Umar.
To alhamdulillah, sahabi Abdulrahman bin Auf, Allah ya ƙara masa yarda da aminci.
Amin ya rabbi.
A ƙarƙashin
Na'am.
da jan hankali kan tausayi da kuma nuna shaidar mu, idan mutum ya zo yana bara ko neman taimako, kada a kyare shi ko a masa tsawa ko a masa wani abu da ya kamata.
Na'am.
Amma akaram kallahu, tambaya na a nan, wani lokaci akwai wasu mabarata da idan suka zo sai su abin da Bahaushe ke kira riƙe wuta. Su ƙi tafiya, su ta haɗa ka da Allah da Annabi. Wani lokaci kakan ba su sadakar nan ne, maganan gaskiya kawai dai kai dai ka bayar, akan samu irin su. To malam, ya ladan mutum a nan? Yanayin niyyar nan malam kamar ba 100% ba ce. Ko san kuma wani ma za ka ga da ɗan zafi zafin rai, duk da dai in aya ta faɗo mai ba zai ce ya kyare su, ya dai ba da ne kusan sun matsa lamba. To shi ne nake so malam ya ɗan ƙara wayar mana da kai da kuma ya abin yake a shari'ance.
To insha Allah Malam Umar, malam zai amsa maka. Mun gode ƙwarai.
To Allah ya tashi lafiya.
Amin amin. Assalamu alaikum.
Na'am, da wa muke magana? Da wa muke magana?
A mana dama ina yi wa malami na barka da zuwa wannan fili mai albarka. Sunana Ibrahim Dan Kanjima da Kangos Musulmi Tawa.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka.
Na'am, a tambaya na ga malam shine dangane da irin musamman wannan hali da ake ciki, sannan kuma ga shi yanayin yadda za a iya cewa kamar abubuwa na masarufi sun fara sauka, wanda zai kasance watakila za a iya cewa a gwamnati ya kamata a ce tuni ta magance dama matsala na abin da ya shafi wannan matsala da al'umma suke ciki, an kawo musu sauƙi, to kuma abin bai zo a haka ba. Amma yanzu sakamakon ikon Allah da Allah ya taimake mu aka dan buɗe wasu motoci wanda hakan ya sa kayan abincin suka fara sauka a daidai lokacin da su kuma 'yan kasuwan misali suke ganin cewa abin da ake ba a kyauta musu ba. A shin malam dan Allah wannan abu da ya faru da su, shin wannan al'amari ne wanda suka kasa kyautata wa al'umma ko su sauƙaƙa musu har hakan ya same su? In hakan ne to muna kuma buƙatar nan Allah malam ya ba su shawara domin ganin al'umma su sake samun sauƙi musamman a wannan hali da ake ciki. Allah kuma ka gyara mana Najeriya. Na gudu.
To amin, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ana Abdulrahman.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Mutare Ibrahim Farashi daga Potiskum.
To Muntari Ibrahim, muna tare da kai, mecece tambayar ka?
Ina yi wa malam sanda zuwa.
Na'am.
Da fatan Allah ba ku imani da ƙarfin zuciyar gama wannan darasi da kuke tunatar da mu akan al'amuran na rayuwa da kuma na lahiran.
Amin Malam Muntari.
Ina so ne a yi wa ‘yan uwana nasiha. Mutum ne Allah ya masa makabuli, wato ina nufin yana da abin hannunsa, kuma yakan ɗan taɓa kasuwanci. Uwarsa tana raye, ubansa yana raye, amma ba zai iya ɗauki sisi ya taimaka musu ba. To ina son malam ko zai ɗan kawo haske akan taimakawa ko tallafawa iyaye bayan tun mutum yana kan ƙarfinsa kafin Allah ya raba su. Da fatan an za mu ji bayani da kuma malam. Allah mai da malam gida lafiya.
To amin Malam Muntari, mun gode ƙwarai.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah Abdurrahman kai da malam ina muku fatan alkhairi da fatan an wani lafiya.
Na'am. Muna godiya, ke magana?
Sunana Adam na Gargasa.
Malam Adam, muna tare da kai, tambayar ka.
Malam, kamar dangane da abin da ya shafi ciyarwa.
Na'am.
Mutum ne yake aiki na wata. To kuma kusan abin da yake samu a watan nan karkarin shi da iya watan nan da yake aiki. Zai iya dan sauran wani abin da zai iya shigar da shi wani wata. To a karmakalla duba da halin da ake ciki, shin zai iya zama mara tausayi in bai iya dan cire wani abu daga cikin wannan abin da yake samu na aikin shi na wata ya taimaka ma bayan Allah ba?
To.
Ina fatan tambayan ta fita.
Ai ta fito insha Allah, malam zai amsa, Malam Adam.
Insha Allah, da fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa, muna godiya. Akan makalla Muhammad Sani daga Abuja ya yi jawabi kuma ya yi godiya. Sai Umar Jallabiya da yake maganar cewa akwai wasu waɗanda suke yin taimaka ma mutane, ko kuma bari mu fara da shi Malam Adam da yake magana akan wanda yake da aikin albashi, ana biyan shi wata-wata, amma baya albashin shi kanshi baya isansa bare kuma ya taimaka ma wasu, kuma yana so ya taimaka ma wasu amma shi kanshi abin bai ishe shi ba. Idan har bai iya taimaka musu ba, ana iya sa shi a cikin wanda bai tausaya ma al'umma ba.
To ala ayati halin, abin da yake samu na albashi ya ci da iyalansa, ya ci da ko kansa, shi ma sadaka ne. Amma wajibi ne lura in sai ya wadata sosai zai yi sadaka, to ba zai yi ba. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ko da yaushe duk inda ɗan adam yake akwai wanda ya ɗara. A yanzu halin da ake ciki na matsatsin nan, da wuya wanda yake da albashin shi da kuma albarkate karanci a ce abin da yake da shi ya ishe shi ya kai shi wata har ya fita. Za a ga mafiya yawa ana tafi ne a dafe dafe. To idan mutum ya ce ba zai iya agazawa ya taimaka ma wanda ba su da shi ba sai ya wadata, to ba zai yi sadaka ba.
Wannan ba za a sa shi cikin marasa jin kai ko rashin tausayi ba, matuƙar yana da niyyar ya haka, abin da yake da shi ne bai ishe shi ba, balle ya ba wani. Amma ina ba shi shawara ya yi ƙoƙari daidai gwargwado ko yaya ne ya taimaki wanda baya da shi, saboda ya samu ladan sakamakon, musamman a wannan yanayi da muke ciki. Dan sadaka a lokacin da ake buƙatar ta tafi lada fiye da lokacin da buƙatar ta wuce sosai.
Kamar yadda Bahaushe ke cewa cikin ido ake tsawuriya ko?
Wallahu a'lam. Kaɗan taimaka mu wanda bai da shi, ko da yaya ne, in ka ba wani zai farin ciki.
Eh, ko da dai ba shi da yawa. To alhamdulillah.
Wallahu a'lam.
Mun tare daga Potiskum ya ce akwai mutanen da suke da wadata amma kuma sai taimaka ma iyayensu ya zamana yana ba su wahala, ba sa taimaka musu.
To bashi ne, su ma su jira za a biya su.
Na'am.
Duk wanda ya yanke rahama da jin kai daga iyayensa suna da rai, to kamar ya yanke ma kansa hanyar tafiya aljanna ne.
Mm.
Iyayen da suka haife ka, suka yi ɗawainiya da kai wata 9 kana kwance a cikin mahaifiyarka, mahaifinka ya kai ya komo, aka haife ka, ta kula da kai tsawon shekara, a ce a waye gari ka yanke duk wata alaƙa ta tausayi da jin kai daga barinsu, daga kai sai iyalinka, ka sha ruwa na gora, ka ci nama, ka ci wannan, ka ci abin da kake so, in ɗinki ne kai wanda ka ga dama kai ma iyalanka, amma ka bar mahaifiyarka tana fama da ruwan rijiya ko tana fama da ruwan kogi ko na rafi. Ina rantsewa da Allah, duk mutumin da ya ɗau irin wannan hanya zai yi mummunan ƙarshe, zai wahala ya gama lafiya. Ko da yana ganin a duniya yana gani, ya jira. Zunubi biyu Allah bai bar wa ɗan adam sai ya ji ya same shi tun a duniya, zai fara nuna masa ko ya gyara. Zalunci da saba wa iyaye, wannan yana daga cikin hukuk na iyaye, saba wa iyaye ne wannan. Shine darasin da muka yi da ya wuce, rashin tausayi da jin kai ga iyaye. Wajibi ne ka nuna musu tausayinka da jin kanka. Shi yasa Allah ya ce waqfid, ma'ana Ubangiji ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawla waqfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma.
Mm.
Allah ce ka sausauto, ka kai ƙasa fuka-fukanka na tausayi da jin kai da duk wani abu, ka sauke shi kan iyayenka. Iyaye fa ana fifita su kan mace da yaya, su ne gaba bayan Allah sai iyaye. Sannan iyaye su kyautata musu ake, dan ka bi Allah ba kyauta mai iyayenka ba, sallah ma ba za ta amfane ka ba.
Mm.
Allah ya ba mu iko mu gyara, mu nuna tausayi da jin kai ga iyayenmu.
Amin.
Da yawa an watsar da iyaye kam sai wanda Allah ya tsare.
To aka makalla wasu na cewa wai matayensu ne ke hana su taimaka ma iyayensu.
To in ya je lahira zai gaya wa Allah wannan maganar.
Akan samu haka?
A ce Allah ya halicce ka, ya baka doka, ya baka dama, ka ce matarka za ta hana ka taimaki mahaifiyarka, matarka. To wani ai ba matar arziki ba ce, kuma kai wannan hujja ce gare ka, amma kuma za ka taimaka ma uwarta ai, ita matar taka ko? Tunda duk masu irin wannan kuma za ka ga su nema uwar matar hidima ai, su nema ƙannanta hidima, ƙannan matar.
Mm.
Matar shi ke cin arzikin da ƴan uwanta da iyayenta, amma uwar shi da ƴan uwan shi ya watsar da su.
Subhanallah.
Ya sani cewa eh yana suna da haƙƙi, wayancan ƴan uwan matar shi ba haƙƙi ne ya taimake su. Dangi na kusa na jiki su ne ƴan uwanka, matar mahaifiyarka, sauransu. Wa ati zal qurba haqqahu, zal qurba danginka ake magana, ba dangin matarka ba.
Na'am.
Shine Allah zai tambaye ka a lahira. Amma da yawa yau gaskiya wannan masifar ake ciki. Za ga da yawa mutane sun watsar da iyayensu, in an yi magana sai ya ce hajiya ce. Kaga wannan ai asara ce mabayyaniya. Kuma matarka in ta kirki ce ba za ta hana ka taimakon iyayenka ba, sai dai ta ƙarfafa ka.
Mm.
In ma ta ga kana zamewa dan kar ka halaka, za ta jawo ka ta ɗora ka akan hanya.
Mm.
Saboda nan bai halatta ai ma kowa da'a ba cikin sabawa Allah ko watsi da dokokin Ubangiji.
Allah ya sauke.
Allah ka tsare mu.
Amin. Shi Umar Jallabiya yana magana ne akan wasu mutane suka zo suka yi taimako, suka roƙi a taimaka musu. In ka ce baka da shi ko ka nuna a baka da isasshen wadatar da zaka taimaka musu, sai su yi ta magiya, su yi ta magiya. A nan wurin me ya kamata mutum ya yi?
To matuƙar kana da abin da zaka ba su, ka taimaka musu.
Ko yaya?
Don wani zai zo ya tsaya din yana ga kamar akwai alamun zaka iya taimakon shi.
Mm.
To yana ga kuma in ya tafi kilba inda zai je domin ya abin nan. Kaga ai Ahlus sufa Allah ya ce la yasaluna nasa ilhafa. Akwai dama masu magiyar Allah ya sani.
Mm. Mm.
To wannan magiya da suka yi dai ana fata duk abin da zaka yi kai dan Allah.
Na'am.
Sai kaga kil ya matsa maka baka yi, sai ka ɗauko koyaya sai ka ce mai gashi. Amma kai fa ba dan Allah kai ba, wannan damun ka da yayi da magiya da yayi shi yasa ka ɗauka ka bashi. To wasu malamai suna gani in dai ka bayar ɗin Allah zai baka lada, Na wannan abin da ka yi saboda matsa maka da ya ka ɗauka ka bashi, don haka ma Allah zai iya baka sakamako da gwaggwaban lada akan haka, babu laifi.
To Allah ya saka da alkhairi. Ibrahim nan kan ji ba a dunkule tambayarsa yana cewa za wace shawara ya kamata a ba hukumomi su sassauto su tausaya ma al'umma su ma su riƙa jin kansu.
To da hukumomi da 'yan kasuwa wajibi ne a ji tsoron Allah. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Mm.
Dukkan masu tausayi da jin kai Allah zai tausaya musu ya ji kansu. Ku tausaya ma waɗanda suke bayan ƙasa kuma Allah sai ya tausaya muku da yake sama. Wato halin da muke ciki a yanzu, gwamnati farko wajibi ne ta kalli halin da al'umma ta take ciki, ta kuma lura da yanayin da kun janye tallafin man fetur, kuna tara maƙudan kuɗi irin waɗannan, an zo ana ba da wani palliative.
Mm.
Palliative ɗin da kuke bayarwa rabin buhun shinkafa ne, bai kai buhu ɗaya ba. Kuma wannan rabin buhun shinkafa ba ma kowa ya samu ba.
Mm.
Ku ji tsoron Allah, yadda kuka yi magana za ku buɗe bodojin nan, ku buɗe bodojin nan. Su kuma mutanen ƙasa su fahimci ba buɗe bodaje za ta ba su sauƙi ba. Hannun Allah ne, mu dogara ga Allah, mu riƙe Allah, sai dai a kama sababi.
Mm. Mm.
Al'umma suna ganin ƙila tunda ba mu yi noman da za mu iya ci da kanmu ba, ɗaya kenan. Na biyu, ko ma da mun kai mu yi noman, 'yan ta'adda sun hana, dajin bai shigowa, abincin nan dole in yi karanci yayi tsada yayi wahala.
Mm. Mm.
Sai ka buɗe boda, hukuma duk ta san hanyoyin da ya kamata ba al'umma ta samu sauƙi. Dan da Najeriya tana da arziki, su ji tsoron Allah, su sani cewa duk talakan da ya kwana da yunwa, su suka kwana a ƙoshi, da su da matansu da 'ya'yansu, wallahi sai Allah ya tambaye su a ranar alkiyama. Haƙƙi ne yadda suka ƙoshi su kula da talakawan da ke cikin ƙasa. Jaki idan za a yi mai kwalta kan ya tuntuɓe, Allah ya tambayi shugabanni, ina ga ɗan adam.
Mm.
Wajibi ne shugabanni su kalli wannan gabar, su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, tallafin nan da suka janye su juya shi inda ya kamata. Su juya shi inda ya kamata. Abinda za ka yi tunani, mu muna da man fetur a ƙasanmu, ana haƙan ɗanyen man fetur, an ce wai kasuwar shi daban, kasuwar shi wanda aka tace daban. Me amfanin wannan matatun da Sardauna suka gina da kuɗin auduga da abubuwa? Shin manmu ba zai tatu ba ne? Ba za a iya kawo nama a tace tunda an janye tallafin dakon? Menene yasa ba za a tace man mu a gida a raba shi ba? Maganar wani tallafi da kuɗin dako duka babu.
Mm.
A raba man fetur mai kyau ne na Najeriya, kuma ana fitar da abubuwa da yawa a cikinsa.
Mm.
To mu ko yanzu ko an je aboko ake kawo mana kalanzir, kalanzir ɗin ma yayi wahala, fetur da gas. To menene yasa ne matatun nan namu, a tambaye su shugabanni, ku ji tsoron Allah, me yasa ba za a tashi matatun nan a gyara su, a riƙa tace man a gida, a raba shi a gida, a siyar ma 'yan gida, in gida ya ƙoshi sai a kai waje. Arzikinmu ne da Allah ya ba mu, ku fitar ku ba mu kayan mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Wajibi ne a gyara waɗannan abubuwa, a dube shi da idon basira. 'Yan majalisunmu ku yi magana a gyara abubuwan nan don al'umma ta samu sauƙi. Allah ya ba da iko, Allah ka fitar da mu daga halin da muke ciki.
Amin ya rabbi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2 tare da malamin namu a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi dangane da wannan karatu da ya yi mana. Muna kuma godiya ga Allah ta'ala da ya ba mu ikon yin wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga wanda yake sa kuɗinsa don kawo muku wannan darasi kowace ranar Alhamis, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ta'ala muke roƙo shi ma ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya yawaita mana ire-irensu. Muna kuma roƙon Allah ta'ala da ya ba mu, ya sanya mana tausayi da jin kai a tsakankaninmu, ya sa ma shugabanninmu tausayi da jin kai, ya sa mana mu ma kanmu mabiya tausayi da jin kai tsakankaninmu. Allah ta'ala ya sa mana tausayi da jin kai tsakaninmu da iyalanmu, da tsakaninmu da 'ya'yanmu, da tsakaninmu da abokanan zamanmu da abokanan hulɗarmu. Karatun da malam ya yi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, da mu da na sama da mu da na ƙasa da mu. A madadin abokanan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, Usman Ibrahim shine wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, sai Abubakar MC Arewa shine ya haɗa mu da ku ɓangaren rediyo, sai kuma injiniyan mu injiniya Umar, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu.
Ni da na shirye shirye na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.